To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wani daren na Litinin, wato ranar Lahadi, ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda wannan rana ta yi daidai da ranar 15 ga watan Satumba, miladiyar haihuwar Annabi Isa, idan lissafin ya inganta. Kuma kamar yadda 'yan uwa suka sani ko kuma za su gani a wato allon abin kallonsu, muna tare da Edita Jafar Jafar, wanda ya riga ya shigo, wanda shine shugaban gungun jaridun Daily Nigerian. Ni kuma sunana Audu Bulama Bukarti, kuma za mu tattauna akan maudu'ai guda uku waɗanda muka ayyana ko kuma muka rubuta wato a sanarwar da kuka saba gani a shafin Fashin Baki na Facebook da kuma sauran gurare da ake tallata wannan shiri duk mako. Kuma insha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu garzaya mu fara tattaunawa ɗin insha Allah. Maudu'inmu na farko, kamar yadda kuka sani, wannan labari ne na babban abin takaici wanda kusan ya karaɗe kafafen sada zumunta da ma waɗansu jaridu tun daga jiya da labarin ya fito. Labarin wata Aisha Iliyasu ko Aisha Haruna, matar wani sojan ruwa.
Usaina ne, kamar Usaina ko Aisha ne?
Husaina Iliyasu ko kuma Husaina Haruna, matar wani wato sojan ruwa, wato Seaman Abbas Haruna, wanda ta yi manya-manyan zarge-zarge. Kuma wato duk wanda ya kalli bidiyon ita wannan mata da abubuwan da take cewa ya faru da ita da mijinta, da kuma ya kai ma har ga rasa 'yan biyun da ta haifa, wato abu ne mai matuƙar takaici. 'Yan uwa da yawa sun zub da hawaye, da yawa waɗanda ma ba su yi kukan wato hawaye na ido ba, sun yi kuka a zuciyarsu, ba wai tausaya mata kaɗai da iyalinta ba, a'a, wato jinjina cewa in dai irin wannan abu zai faru a cikin sojan Najeriya, wannan tayu labari ne guda ɗaya wanda muka ji, kila ma akwai wanda suka kai wannan muni ko ma suka fi wannan muni. Bayan wannan wato maudu'i, akwai maudu'inmu na biyu, shi kuma labari ne mai daɗi, labarin kawar da babban ɗan ta'adda Halilu Sububu da sojoji ko kuma jami'an tsaron Najeriya suka yi nasarar yi a cikin wannan makon da muke fita ɗin, wanda shi ma in Allah ya yarda maudu'i ne da za mu tattauna, ciki har da hoɓɓasan da muka fara, wanda na san da yawa daga cikinku sun gani a kafafen sada zumunta. Sannan maudu'inmu na uku shi ma dai babban maudu'i ne, ko in ce manyan maudu'ai ne ma guda biyu muka haɗa. Edita, zan iya cewa yau kila mun ɗebo da zafi. Dan maudu'in uku maganar ambaliya ce a jihar Borno, mu ma kalli sauran gurare, da kuma ƙuncin rayuwa a sassan arewacin Najeriya. Wanda waɗannan maudu'ai guda biyu kowanne mai zaman kanshi ne babba, amma wato sai muka ga duk da muna cikin matsalar ambaliyar ruwan nan ta Borno, abin takaici, amma kuma har yanzu ana cikin matsalar rayuwa, kuma wato matsalar sai abin da ya ƙaru daga ƙarin man da gwamnati ta yi kwanan nan. Waɗannan dai a taƙaice su ne maudu'an, kuma ba tare da na ci gaba da karaɗe ku da wato surutu ba, za mu shiga cikin waɗannan maudu'ai ɗaya bayan ɗaya mu tattauna su kamar yadda muka saba. Edita, na san ka ga labarin nan, ka saurari ita Husaina wato Iliyasu ko kuma Husaina Haruna, wadda ta yi hira da su 'yan Brekete Family ɗin.
Haka.
Kuma ina ga ba ma sai mun koma mun sake bin labarin dalla-dalla ba. Edita, kai me ka ji lokacin da kake kallon wannan labari, kuma yaya kake kallon abin? Su menene suka fi tsaya maka a wuya a abubuwan da wannan baiwar Allah ta yi magana a kansu?
To, na farko dai wato Bulama, ni na jima ban yi kuka raɓe-raɓe ba a irin jiya da na saurari wannan bayanan na wannan baiwar Allah kan yadda Ta sha fama shekara da shekaru akan ƙangin da mijinta yake ciki. Abu ne mai matuƙar tayar da hankali, kuma a Najeriya in kana tunanin wani abun ba zai yiwu ba, idan za ka yi tunanin ai ga abin da doka ta ce kan aje mutum, ka fahimta, abun nan ba za ka iya cewa ba zai yiwu ba, saboda kullum a Najeriya kullum cikin karya doka muke. Waɗanda aka jingine domin su kare doka sun fi kowa karya doka. To ita Najeriya haka take. Jami'an tsaro da muke ganin okay, su ne aka ba wa haƙƙin tabbatar da doka, tabbatarwa cewa mun bi doka da oda. To su kuma sun fi kowa karya dokar. To shi ya saka wato duk wani abu da mutum ya zo da shi, wato dole ka ce tabbas wannan abun abun dubawa ne, ba za ka ce duka abin da ta faɗa ba haka ba ne. Zai iya yiwuwa akwai wasu wurare da tabbas ɗin wataƙil ko bata fahimta ba, a fahimtar ta haka ne. Da ni gaskiya abin da na fahimta cewa kaga kaman cewa ana riƙe shi har shekara 6, abin da nake tunani watakil ya samu taɓin hankali, Bulama, a wannan shekarun, kuma kamar yadda ta misalta ma ita ma da bakinta ta yi magana ya samu taɓin hankali. Kaga kenan watakil ba a guard room aka aje shi ba, watakil a rehabilitation center ne na army ɗin. Nan ne inda maybe watakil yana haɗuwa da psychologist, ka fahimta, ko kuma likitan mahaukata da yake duba ƙwaƙwalwarsa. To akwai watakil waje da suke killace masu wannan larura, zai iya yiwuwa haka ne. Zai iya
Ito amma edita, ai a labarin nata ta yi bayanin yadda da ta je din a cikin wannan halin nashi na taɓuwar hankali, daga kurkuku aka fito da shi, inda take maganan jikin shi ya ɗau zafi har sai ma in ta zuba 'ya'yanta ruwa ne ko kuma ta watsa mai ruwa, sannan sai ta ɗaura masa yaron wanda take maganan sai ya ɗau yaron ya buga da ƙasa.
Na'am. Wajen
Zuwan ai a kurkuku take nuna ta same shi.
To zai iya yiwuwa wannan inda take magana kurkukun watakil ba kurkukun ba ne, maybe wajen ajiye kamar misali turu da ake ajiye Hausawa ke yi inda ake ɗaura mahaukaci misali. Ka fahimta? Kaga ba kurkuku ba ne, amma wani ɗaki ne a keɓance da ƙaton gungume da aka ɗaure da ankwa da sarƙa aka ɗaura mutum. Zai iya yiwuwa irin wannan yanayin ne ta je ta same shi. Ka fahimta? Zai iya yiwuwa kuma abin nan guard room ne watakil. Duk wannan abubuwan sai mun ji ta bakin sojoji watakil za mu fahimta. Sannan kuma in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sahu. Da na tuntuɓi wasu sojoji haka kan labarin, na tuttura musu, ina so in ji ra'ayinsu domin ni ma in zo mu faɗa wa jama'a me suke tunani akan wannan al'amuran. Akwai wani babban soja da yake ce mu, ya ce to na farko dai ba mu ji ta bakin su waɗancan ba. Zai iya yiwuwa akwai su ma suna da wasu abubuwa da za su faɗa da in ka ji ka saurara, ka ji nan ɓangaren, ka ji nan ɓangaren, za ka gane inda gaskiyar take. Sai ya ce amma dai na farko, wato soja in ka bashi ci ka ce masa yi kaza, dole ka yi. Wato discipline, biyayya ta aikin soja tana ɗaya daga cikin abin da ake ɗabbakawa, ba a wasa da ita. Duk wanda ya ƙi sai ya ɗanɗana kuɗarsa. To kaga bindiga, ita bindiga, Bulama, in ka ce soja ya ajiye ta, babban sa ya ce ya ajiye bindigarsa, dole ne ya ajiye bindigarsa. Idan bai ajiye bindiga ba, ka gane, wannan ya nuna rashin tarbiyya. Ka fahimta? Wanda abu ne da ba sa wasa da shi a aikin soja. Kuma me yasa ka riƙe bindigar ka? Ba fa ina cewa mijinta ba shi da gaskiya in har hakan ne, ka fahimta? In har hakan ne, kaga ba daidai ba ne abin da ya yi na ya riƙe bindiga ya hana bindiga, kuma har aka samu discharge, wato bindigar harshashi ya fita. In dai a cikin bariki ne, a ƙa'idar kuna shigowa ko aiki kuka fita, sai an tabbatar kowa ya cire ya maƙale abin nan, wato ya cire kunamar bindigarsa daga cikin falan ɗaya inda kawai ana matsawa harbi ne zai fita. A'a, Sai an kulle ta, an tabbatar babu harsashi a cikin kwaroron, sai inda in an samu matsala hannunka ma ya kai kan kunamar, wato harsashin ba zai fita ba.
Na ji. Naji.
To a samu ma ka ɗana kunama a cikin barikin a wannan yanayin laifi ne. Ka fahimta? Ka ɗana ma kunamar laifi ne a wannan lokacin. Balle har a samu hannunka ya kai yanda kunamar za ta, bindigar za ta tashi. Ka fahimta? Kuma a ƙa'ida shi ya ce ko da ƙasashen da suka ci gaba ne aka samu irin wannan, to hukumar sojoji, abin nan, hafsoshin sojoji ba a wasa da hukunci kan wannan, saboda kamar intent ne ka kashe mutum. Me yasa, me kake nufi da ka bar kunama ka haɗa ne, wa zaka kashe a cikin wajen? Ka fahimta? Yau wasu kaga duka waɗannan abubuwan, wato Bulama, abubuwa ne na dubawa. Wata sai mun ji daga bakin sojoji za mu gane. Ni dai bana tunanin, ban zai iya yiwuwa hakan ne, amma ban yi tunanin a ɗaure yake a guard room har ya shekara 6 ba. Kuma wani abu shi ma da yake abin duba shine, idan kana Navy ko kana Air Force, sai kuke wani aiki tare da Army, sai kai laifi a wajen aikin, ko misali a wajen a ƙarƙashin Army yake shugabanci, jagorancin wajen, Army ba sa sai dai su tura ka in har laifin ya kai ga, ka fahimta, a ɗau tsawon lokaci amma hukunci, sai dai su tura ka wajen hukumomin jami'an, wato abin nan, sojojin ruwa ko sojojin sama su hukunta ka, saboda nasu ne kai wannan. Ka fahimta? Sai dai idan abubuwa, idan kamar misali akwai abubuwan da suke yi tare, kamar misali kamar wajen asibiti, za ga abin nan, duk da wasu za ga Army ma suna da nasu, wani zubin Navy, abin nan, Air Force suna da nasu, but akwai wasu asibitocin da za ka ga abin nan, sojoji da sojojin ƙasa da na ruwa da na sama suna sharing. Kamar ko da na tambaya abin nan, harkar ɓangaren likitocin ƙwaƙwalwa, sai soja yake ce min to ka kowannen ɓangaren Army ce tana da kaman waje na musamman ma da ake kula da irin waɗannan, kuma kaman duk shekara ana zuwa a yi review, a dudduba wato lafiyar ƙwaƙwalwar su sojojin, a tabbatar mutum cikin hayyacinsa yake, cikin hankalinsa yake, zai iya aiki yadda ya kamata. Ni ina tunanin riƙe shin da aka ci gaba da yi, wataƙil likitocin ba su tabbatar da lafiyar ƙwaƙwalwarsa ba ne ta yadda za a sake shi ga jama'a ko a sake shi ya koma kan aiki. Ka fahimta? Zai iya yiwuwa wannan ne, zai iya kuma ba haka ba ne. Sai mun ji daga bakin sojojin, wataƙil za mu gano inda gaskiyar take.
To ban sani ba ko Barista Abba Hikima yana jin mu, ba ma dai ganin hoton shi. Barista, kana jin? Na'am, to kai me kake gani, barista, game da iya abubuwan da ka ji ko ka sani game da ita wannan mata?
To da farko dai a ɗan yi min afuwa, ban koma gida bane ba, wani ɗan abu ne faru yau ya zama ban koma ba. Na je partly case ɗin da na yi sharing na Badawa jiya wanda ya shafi hukumar DSS. To kuma bayan na gama da wannan abun sai zama cewa na ɗan tsaya a hanya, har yanzu ban koma gida ba.
Haka.
To a taƙaice dai akan wannan case, na ji bayanin ita wannan baiwa Allah, kuma lallai bayananta sun saka jama'a da dama kuka, kuma wato abu ne mai taɓa zuciya lallai. To amma kamar yadda Oga Jafar ya faɗa, akwai buƙatar lallai duk abin da za a yi ya zama a ji ɓangare guda biyu, duk da cewa ko wato tun kafin a ji kowane ɓangare akwai abin da wato zaka ga babu mafita a iya abin da ya bayyana a gare ka na ɓangare guda. Za ka ga cewa wato akwai abubuwan da za su zama sun bayyana a gare ka cewa wato akwai wani abu da aka wanda ba daidai ba, domin a cikin bayananta, duk da cewa akwai abubuwan da ba su fito fili ba a bayananta, abin da take cewa laifin da ya sa aka ɗaure shi mijin nata, an samu bayanai masu nuna cewa ba iya wannan ba ne. To amma ko ba iya wannan ba ne, akwai
Kamar waɗanne bayanai kake magana, don ban san, ban ji bayanan ba.
Akwai abin da na ji wato ana magana akan insubordination. Kaga ita magana kamar akan rashin sallah ne, wato ya tafi sallah ne kamar akan dai rashin ya tafi sallah ne kamar ya zama cewa ba a bashi izini ba, wannan abin ya zama ya jawo abin da ya jawo. To amma na samu bayanai masu nuna cewa wato Kamar yadda Oga Jafar ya bayani akai cewa akwai insubordination, wato rashin da'a ko kuma rashin bin umarnin na gaba da kai, musamman na gaban da yake gaba gaba sosai, a ci general ɗin soja ya baka umarni a cikin sauran sojoji. Lallai sojoji ba sa ɗaukar ba da umarni a matsayin wani abu, wato ke ƙin bin umarni da sauran ma duka masu jami'an tsaro ba sa ɗaukar shi a matsayin abu ƙarami, domin duk wanda aka ba bindiga kuma zai iya harbawa sanda yake so, domin ana cewa soja malamin kansa ne ko wani kamar haka. Kamar duk wanda yake da bindiga a hannunsa zai iya harbawa, kuma kana harbawa wannan zaka ɗaukar ran mutum. Akwai buƙatar mutum ya zama yana da matuƙar biyayya da kuma matuƙar bin umarni, domin in ba haka ba za a samun, idan ba haka ba za a iya samun wani abu na ɓacin rai ko kuma na jawo asarar rayukan su kansu 'yan uwan aikin. To amma ba ta muke haka din ba ne na farko.
Eh, barista, amma na san masu saurare za su so su fahimta abin da ita matan nan ta faɗa. Abu guda biyu ne. Na farko cewa, wato edita, na ga balo yana tashi abin nan ne.
Ni ma haka yanzu na ga balan-balan ya tashi.
To, abin nan abubuwa guda biyu matan nan ta faɗa. Abu na farko shine ta yi magana cewa wato ya tafi sallah daidai lokacin da shi wannan general ɗin da ta kira sunan shi ko brigadier general ya tara su. Kafin ya zo, bayan ya tara su, shi kuma da ya ga lokacin sallah ya sai ya fita. A harkar soja iya wannan tafiyar da ya za su iya kiran shi insubordination. Sannan ta ce da ya dawo sai ya ce masa, "Me yasa ka tafi?" Da ya zo ya tambaya aka ce, ya ce ina wane, aka ce baya nan. Sai ya jira, da ya dawo ya ce masa ina ya tafi ba tare da izini ba, ya ce sallah ya tafi. Sai ya kama masa kamar faɗa, sai ya ce ya ajiye bindigarsa, shi kuma sai ya ce ba zai ajiye ba. A harkar soja wannan ma za su iya kiran shi insubordination.
Ai bindiga, ka gane, makami ne mai ƙarfi da ba a wasa da shi.
Edita, abin da nake so in fahimta banda wannan guda biyun kenan suna
Bari ka ji Bulama. Bari ka ji Bulama, sorry, idan soja wani zubin yana so yi wa abin nan jami'ansa ko kuma sojoji ƙanana faɗa, saboda ba a san ana gudun zuciya, wani zai iya hasala ya harbi. Yawanci sai a ce a disarming kowa, kowa sai ya aje bindigar shi. Ka fahimta? Sannan sai a tara ku a muku faɗa.
Sai a yi abin da za a yi.
Eh, yawwa, amma da wahala ka gani irin an tashi ana zagi, ana waye, ana hargagi, kuma kowa da bindiga. Wani zuciya zai yi. Ka fahimta?
Kaga edita, ita matar bayanin da ta yi shine da ya zo kila ko faɗan zai yi ko kuma wani abu zai masa na hukunci, sai ya ce ya ajiye bindigar, shi kuma ya ki ajiyewa, shine ya sa sauran sojojin su ƙwace bindigar, shine aka yi ta kokuwa har wani ya dake shi a kaɗin ya faɗi. To abin da nake so in fahimta a gurin ka barista, su a bayanan da ka samu suna nuna cewa bayan waɗannan biyu akwai wani abu, saboda na san masu saurare sun bibiyi lamarin nan kuma za su so su ji in akwai wani zargi na daban. In kuma waɗannan guda biyun ne ko kuma sun ce insubordination ne kawai, to kaga waɗannan ma guda biyun ko kuma uku a harkar soja za su iya kiran shi insubordination.
Ok, to akan su ɗin nake nima, domin ita wannan hirar da aka yi da ita wannan mata an same ta a gugutsire gaskiya, ba abu ne guda ɗaya ba, kamar ni wannan samu dai jajjona abubuwan aka yi. Amma inda nake so in yi nuni akan sa dama shine wannan ƙarshen da ya zama an kai ga kokawa da shi akan karɓar makaminsa, kuma ya zama cewa bai ba da ba. To idan ya zama cewa officer, ma'ana ogan mutum ko shugabansa, ya bashi direct order ko direct instruction cewa ka ajiye makaminka, ya zama baka ajiye ba, kuma har ya zama an sa wasu su anshi makamin nan, ya zama an yi kokawa da kai akan wannan, to wannan ba ƙaramin abu ba ne, musamman a filin daga lokacin da jama'a kowa hankalin sai yake a tashi, kuma abu kaɗan ne yake sa jama'a su snapping out su zama sun samu damuwa. Ala ayi halin, akwai mutanen da sun yi rubuce-rubuce suna rage laifin ga ko kuma zargin da ake mashi, wato ga iya tafiya sallah ne kawai yasa aka mai haka. Ba tafiya sallah ba ne ba kawai. Kuma bana jin wannan laifin na biyu bai fi girma a gurin su akan wato tafiya sallar da ya ba, ko da wannan zai zama wani abu ne daban. Ala ayi hal, abin da ke so in ce shine ko da wannan din ya tabbata ya zama cewa shine abin da ya yi, ko kuma ko da ma akwai wani abu da ya wuce wannan, to akwai haƙƙoƙi na shi wannan seaman wanda ya kamata ya zama cewa an kiyaye, ko da dokoki ne na aikin soja, ko da wato da cewa sojoji suna da wani ragaggen right yadda mu muke da yanci sosai kamar tsarin mulkin Najeriya ya ba mu.
Yawanci za a samu cewa jami'an tsaro su suna da wani irin ɗan restriction, ba kamar yadda muke da 'yanci guda 12 a ƙarshen sashi na wato chapter ta 4 na tsarin mulkin Najeriya. Su suna da wani abu wanda a gurinsu idan suka yi ba za ka ce an shiga cikin haƙƙinsu ba haka, kamar yadda wani mutum wanda ba su ba zai yi, domin kamar mutum ne yadda ya shiga cikin abin shi da kansa, kuma duk kafin mutum ya shiga sai ya saka hannu a duk irin wannan takardun
Na'am.
cewa ka yadda.
Edita, kana jin barista?
Ina jin shi, amma yanzu ya tsaya.
Yauwa, ni ma na ɗauka ko connection ɗina ne. Barista, kana jin mu?
Yauwa, ana ji na mal, ana ji na yanzu?
Eh, ina ji.
To abin da nake so in ce shine, ko da duk wannan abubuwan sun tabbata, wato shekarun da aka ce an ɗauka ana riƙe da wannan mutum ba tare da an mai hukunci ba, a fili yake wannan abu ya saba kowace irin doka da muka sani. A ɗauki shekaru, wato shekara da shekaru, shekara 3 take magana, in na riƙe facts ɗin daidai.
Shekara 6, na'am. Barista, kana jin mu?
A sanda ta ce.
To barista ya ma sauka. Edita, ina ga bari in ɗaura da fahimta ta ko da ra'ayina kafin ya zo ɗin. In ya zo kaga ko na kammala ko ina ma ciki ɗin, zan iya tsayawa sai ya ci gaba, in ya so na dawo. Wato da farko dai na yadda da maganar ka cewa ɓangare ɗaya muka ji zuwa yanzu, kuma a matsayinmu na musulmi addininmu ya koya mana adalci shine mu saurari ɓangare guda biyu. Kuma malamai sukan yi izina su ce ai wato inda ma aka fara samun 'yancin wato cewa kowane ɓangare sai ka saurare shi tun daga wato kafin halittan ɗan adam, ba ko kuma in ce bayan halittar ɗan adam, bayan an halicci Annabi Adamu da matarsa Hawa, kaga da Allah ya bar su a aljanna da shi da matar tashi, daga ƙarshe shaiɗan ya zo ya yi musu abin da ya musu na yaudara, ya yi abin da ya yi, suka ci wannan itaciyar da aka hana su, yake cewa hal adullukum ala shajaratul khuldi wa mulkin la yabla, abin nan da dai sauran gurare, tun daga cikin Suratul Baqara inda ya fara da wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kaga suna magana ai Allah ta'ala bai hukunta shaiɗan ba.
Qalu
Sai da
qalu menene a gaban abin
Eh, a wannan qalu ataj'alu fiha an yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika. Amma muhallu shahid din ai Allah ta'ala
Hadda ta ɗan kai ga nan da to amma hadda ta zube.
Oh.
Ali Imran ne ko
A wannan Bakara ce abin nan.
Bakara ce ko?
Eh, nake cewa kaga a nan ba malamai sukan ce Allah ta'ala bai hukunta shaiɗan ba sai da ya bashi dama ya saurare shi dan ya yi masa adalci.
Kwarai da gaske.
Abin nan kuma su kan su annabi Adam, kaga shaiɗan ba a nan ba ne maganar dama, ashe inda aka ce wa mala'iku su yi wa annabi Adam sujuda ne, fasajadu illa iblisa aba wastakbara. A wani guri kuma fasajadu illa iblisa aba. To kaga amma bai hukunta shi ba sai da ya tambaye shi, me yasa ma mana'aka Allah tasjuda idza amartuk, me yasa ka ƙi sujuda bayan ni na umarce ka? Sai yake cewa ana khairun minhu khalaqtani min turabin wa khalaqtahu min tin, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, cewa ai ni na fi shi alkhairi, ma'ana kaman girman kai ne ya saka. Kaga an ba wa shedan dama ya kare kanshi. Haka ma su kansu Annabi Adamu da Hawa bayan sun ci, Allah bai hukunta su ba sai da ya ce alam anhakuma an tilkuma shajarati wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. To amma su maimakon su yi girman kai yadda shaidan yayi, su yi ƙoƙarin kare kansu, qala rabbana zalamna anfusana, sai suka yi saranda suka ce ya Ubangiji mun zalunci kanmu, mun yadda da laifin.
Na'am.
A dai taƙaice ba na so in tsawaita tunda ba malami ba ne ni kuma ba tafsiri muka zo ba.
Wato kai malami ne, ai mu kai ne.
Suka ce daga nan aka samu
malamin fashin baki.
Daga nan aka samu asali cewa wato har Ubangiji ta'ala yakan ba wa ɗan adam dama ya kare kanshi. To kaga musulunci ya koya mana mu yi wannan adalcin. Amma abubuwa guda biyu da nake so in ce akan shi wannan adalcin shine, na farko, Yanzu nauyin hukumar soja ne su kuma su fito su gaya mana ɓangaren su. Tunda duk duniya ta ji na wannan matar. To yanzu in su suna da kariya, to ko dai su je Brekete Family, ko su je sauran kafafen labarai, ko su zo Fashin Baki, za mu ba su dama su zo su ce mana a'a, abin da ta faɗa kaza da kaza da kaza gaskiya ne, kaza da kaza da kaza ba yadda ta faɗa ba ne, kaza da kaza ga yadda abu ya faru. Idan suka yi shiru, to kuma a nan ba su ba wa mutane damar su saurari ɗaya ɓangaren ba. Kuma a ka'idar doka a shari'ar Musulunci da na Bature duka, wato dama ne, yanci ne a baka kai ka faɗi ɓangaren ka. In ka ƙi faɗa, to ka saryantar da yancin. Kaga kenan sojoji, musamman yanzu da wannan abin yake da nan da kwana 7 daga nan zuwa satin da za mu shiga ya ƙare, idan ba su fito sun gaya mana ɓangaren su ba, to ta tabbata sun yi saryantar da wannan haƙƙi da doka ta ba su da addini ya ba su cewa a saurari ɓangaren su. Kuma daga nan duk hukuncin da muka yi, to sai su zargi kansu, domin su ne ba su ɗau wannan yancin nasu na su fito su yi wa mutane bayani ba. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, edita, ni ina ganin ko kashi 50% ne kaɗai gaskiya a abin da matan nan ta faɗa, a iya abin da muka ji, ko kashi 50 ne daidai, ko kashi 50 ne gaskiya, an zalunce ta kuma an zalunci mijin.
Ƙwarai kuwa.
Kamar yadda ka faɗa, gaskiya ne, wato insubordination wato babban laifi ne a harkar soja. Amma abu na farko shine, ko da akwai wannan insubordination din na kin ajiye bindiga lokacin da aka ce ya ajiye, abu na farko da aka zarge shi da shi shine lokacin sallah ya yi, bayan wani general ya tara su, ko brigadier general, shi kuma sai ya tafi sallah maimakon ya tsaya ya jira shi, shi kuma ya tara su bai zo ba. To kaga a nan, wato kamar yadda barista ya faɗa, gaskiya ne, in mutum ya shiga harkar soja akwai 'yancin da yake da shi da dama wanda ya saryantar da shi, amma 'yancin yin addini baya ciki. Doka ta ba wa soja dama ya yi addinin shi kamar yadda kundin tsarin mulki ya tsara. Kundin tsarin mulki kuma cewa ya kowa ya addinin shi yadda addinin ya tsara. Mu kuma Musulmai, addinin mu ya tsara mana lokacin sallah biyar, kuma ya saka mana ka'ida idan muka wuce lokacin ba mu yi ba, sallar ma ba za ta karɓu ba idan babu karɓaɓɓen wato dalilin rashin yin sallah akan lokaci. Kuma edita, mun san cewa a Najeriya manya-manyan addinai guda biyu ne, akwai Kiristoci, akwai Musulmai. Kuma a yau ɗin nan inda za a zo ran Lahadi a tara soja a hana sojoji zuwa coci, za mu zo nan mu ce an musu rashin adalci, saboda addinin su suka ya tsara musu su je gurin bautar su ranar Lahadi. Haka kuma nan in aka zo aka hana Musulmi sallah, lokacin sallah ya aka tara shi don a yi masa wani abu, kuma abun ba a fara ba, kuma ya je ya dawo sallah, aka ce ya aikata laifi, an taka yancin shi na kundin tsarin mulki, an karya. Amma babban abin takaici, edita, shine mafi yawan waɗanda matan nan ta kira sunansu Musulmai ne, 'yan uwan shi wannan bawan Allah. Tun daga wanda aka fara, za ta ce MS Ma'azu, za ta ce wane Adamu, za ta ce wane Muhammad, wato za ka ji sunan Musulmai ne. Kaga kenan shi kanshi wanda ya tara su da farkon Musulmi ne.
Gaskiya Bulam, wato duk lalacewar Najeriya, duk lalacewar Najeriya ta lallace kwatorar, ba abin da ba a yi, amma gaskiya irin ban yadda za a riƙe mutum, Bulama, ya shekara 6 ba yin ana mai uƙuba saboda kawai ya je ya yi sallah. Kai!
A'a, ai ba kawai sallah ba ne, edita, tunda ai ita ma ta faɗa, matan nan, da bakinta kuma wannan
Yawwa, laifin bana jin fa na zuwa sallah ne laifin fa.
An ce ya ajiye bindiga. To a edita, in ma muka ɗauka na ƙin ajiye bindiga ne, kaga kamar yadda wato muka yi magana a baya, dole ne sai mutumin nan an bincike shi, an hukunta shi. Kuma daga yadda take bayani, ba a wuce shekara 1 ko 2 da zuwa court martial ba kwata-kwata. Kuma ni fahimtar da na yi a yadda na saurari bayananta, tunda mutumin nan ba a san shi da ciwon hauka ba, kuma da an san shi da ciwon hauka da soja ba su ɗauke shi ba. Ni a fahimta da ukubar da ya sha a rikon da aka mai ne, trauma ne ya hana ya taɓa masa hankali. Kuma halin da take cewa ta samu mijinta a ciki na wannan zafin jikin, take cewa fuskarsa gaba ɗaya ta fidda gashi. Take cewa jikin shi ya yi zafi na masifa, wanda ta ce ‘ya'yanta ma sai ta zuba musu ruwa take Danƙa masa. Kuma kana ji daga wannan gurin sai ya fara magana. Suna ce mata ai yayi wata kaza bai yi magana ba. To kaga nan ma dai duk da kundin tsarin mulki, wato wasu daga cikin 'yance-'yancen sojoji an kau da shi, amma soja ko ana tuhumarsa da laifi ko ana riƙe da shi, edita, 'yancin shi na wato a yi masa, wato a kula da shi kamar yadda za a kula da bil'adama, dignity of human person, yana nan, ba za a iya kau da wannan ba. Kuma in gaskiya ne yanayin da ta ce an ɗaure shi a cikin nan, to a gaskiya ba a yi respecting dignity ɗin shi na human person ba. Kuma edita, kar ka manta, ni ma na yarda da kai cewa ba shekara 6 ya a ɗaure ba, saboda ai ta ce bayan ya samu sauƙi a cikin shekara 6n ai har an yi posting ɗin shi. Ta faɗi gurare uku ko huɗu da aka yi posting ɗin shi. Kaga kenan an riƙe shi ne da farko har ya samu wannan taɓin hankalin ko kuma trauma ɗin, wannan wato cutar wahala zaka ce har ta taɓa mai ƙwaƙwalwa. Daga baya bayan ta zo ta yi ta fama an kai shi asibiti, wanda shi ma zan zo kai. Sai ya samu sauƙi sai aka yi posting ɗin shi. Ta ce bayan an yi posting ɗin shi, shi wancan na farko, ko MS Adamu ne ko MS Mu'azu ne, ban riƙe sunan nashi ba, sai ta ce sai ya sake kira ya ce ai shi bai yadda ba, ya za a yi wannan mutumin da ya masa laifi kaza a ce an yi posting ɗin shi? Shine ai sai aka masa kamu na biyu, shine wanda ta ce aka je za a kai shi kotu, tana daidai wannan bakin kotun, ba a shiga kotu ba, a su 'yan Brekete Family suka dakatar da hirar, suka ce sai za su ci gaba gobe gaba. Amma da mun yi tsammanin yau ne, yau nake samun labarin cewa gobe ne za su ci gaba. Za mu zo kan matakan da mu muke ganin za mu iya ɗauka. Amma edita, abin da nake magana, kaga ba shekara 6n ya yi a ɗaure ba, ya yi wasu shekaru har ya samu wannan matsalar ta rashin lafiya, sannan aka kai shi asibiti.
Sannan wato Bulama, kaga ko batun da take maganar ta je ta gan shi lokacin yana tsare, har suke keɓewa, wani yana ba su ɗaki, har suka samu cikin, ta samu ciki, ta haifi 'yan biyu.
ciki
Kaga wannan zai iya yiwuwa ba a guard room yake ba, Bulama.
Eh, amma ita ma cewa dai a gurin magani ne wannan, edita.
Yawwa. Ka gane abin nan.
Amma ka kula, edita, ita a yadda ta yi bayani, sai fa da ya samu ciwon hauka ya daɗe yana wahala, yana cewa za su kashe ni. Sai da ta je gurin wajen mutum huɗu daban-daban ba. Ta je gurin military police suka kore ta. Ta je gurin matar wani general, wannan da farko ne ta je. Ta je gurin general wani, sai da wani General Jiddere ya sa baki. Sannan aka yadda ma aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Wanda shine abu na uku da na so in kawo. Ko harbe wannan general ɗin na farko ya yi, edita, a ƙa'idar kundin tsarin mulki da doka, idan ba shi da lafiya dole sai an kai shi asibiti. Kaga in gaskiya ne ba a kai shi asibiti ba sai da ta wahalan nan, kuma gashi edita tana kiran sunan mutanen cewa na je gurin wani ya kore ni, na je ofis kaza suka kore ni, na je guri kaza, daga ƙarshe sai General Jiddere shine ya sa baki. Kuma ta ce da aka kai shi asibiti ya samu sauƙi, aka dawo da cutar ta tashi na biyu, ta koma gurin military police, MP take cewa, ina ga military police take nufi.
Eh, MP haka.
Suka ce mata ai sai ki koma, ta ce suka dinga zazzaginta, ta ce har a waya suke kiranta suna mata ashar cewa me yasa za ta je gurin General Jiddere.
A'a.
To kaga edita, idan koda ya harba wannan, ko General Goma ya harbe, aka mai hukunci, aka ce an ku daure shi ɗaurin rai da rai, in ya kama rashin lafiya, a ka'idar doka da kundin tsarin mulki dole sai an kai shi asibiti. In aka kai shi asibiti an karya 'yancin shi na bil'adama.
Ko shugaban ƙasa ka harbe, a ƙa'ida in dai kai ma ka ji rauni sai an kai ka an maka magani. A ƙa'ida kenan.
Yawwa. To kaga abin nan, in dai kaga wannan na rashin zuwa asibiti, gashi kuma za ta ce general, kuma edita, na farko matan nan bata mun kama da wadda ta rikice ba, tana cikin hankalinta 100%. Na biyu, bata mun kama da jahila ba, mata ce Yawwa, ta san
Ba jahila ba ce. abin da ba ce. Yanda take kawo sunayen, ka fahimta? Wato irin yanda ta bi abun, ka gane abun, ta bi shi, irin tana da ƙwaƙwalwar riƙe sunayen mutanen da chain of events ɗin da komai tana iya zayyana. To amma me, a Bulama, sai mun ji ta bakin su za mu gane shin ka fahimta ainihin kira shine idan hukumar sojoji Nigerian Army Suka zauna ba su fito sun wa jama'a duniya bayani ba kan wannan abun, za mu yarda cewa duk abin da ta faɗa kenan gaskiya ne.
Suna da ta cewa. Yawwa, in kuma suka zo suka yi bayani
Idan kuma suna da bayanin su, sai su kawo, ya rage mai sauraro ya gane ita ce mai gaskiya ko shi ne mai ko su ne masu gaskiya.
Yawwa, kuma kamar yadda muka je
Har yanzu yana ina yanzu? Ka san labarin?
Yawwa, edita, ka san har yanzu ba wanda ya san ƙarshen labarin. Kuma yanzu ina ga sai mu shiga wato gaba ta biyu. Amma dai gaba ta farko ita ce, ko kashi 50 ne cikin 100 na abin da matan nan ta faɗa, an cutar da mutumin nan, an zalunce shi, an zalunce ta, kuma abin da aka yi musu ba a kyauta ba. Idan ya yi laifi, mu a nan ba mu taɓa cewa kar a hukunta kowa ba. In ya yi laifi a hukunta shi tabbas, ko soja ne ko ba soja ba ne, kuma za mu goyi baya a hukunta shi. Gasan edita, akwai, ina so kawai in dan ba da wani labari ne, digression. Lokacin ina BUK ina koyarwa, akwai wata yarinya da ta taba zuwa ta same ni a office. Ina ga muna da wata 'yar alaka da ita. Sai take min bayanin cewa ta aikata wani laifi, za a kore ta. Na ce, "Me kika yi?" Sai ta mun bayani, sata ansa ta yi. Amma dan Allah in shiga cikin maganar kar a kore ta. Ta zo ta same ni ina zaune a office. Na ce mata, "Kin yi kaza da kaza kaza nan?" Ta ce, "Eh." Na ce mata, "To ayin ba a kore ki ba ma, ni zan tada rigima. Wallahi sai an kore ki." Eh, edita, hukunci. Eh, ai edita, mu fa musulmi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu formula mai girma lokacin da Fatimatul Makhzumiyya ta aikata laifin sata, aka kama ta da laifin. Lokacin da waɗansu da suke tausayinta ko kuma suke ganin babban family ne su Makhzumiyya, kabilan Makhzumiyya ko kace gidan Makhzumiyya, sai suka je suka samu Usama badadin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka nemi ya shiga tsakani, ya nemi Annabi kar ya mata hukuncin, a sassauta mata, sallallahu alaihi wasallam. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ran shi ya ɓaci, kuma bai ma tashi yayi wa Usama bayani shi kaɗai ba, sai da ya tara al'umma, ya hau kan mimbari, ya yi faɗa akan wannan abin da suke ƙoƙarin na kar wa wani hukunci saboda babba ne. Sannan yake cewa, "Innama hallaka man kana qablakum," yake cewa, "annahum kanu yuqimuna al-hadda 'ala al-wadi wa yatrukuna ash-sharif. Walladhi nafsu Muhammadun biyadi, law Fatimatu fa'alat dhalika, ko kuma law Fatimatu sariqat, laqata'tu yadaha," ko au kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan hadisin yana nuna duk girman mutum sai an masa hukunci, hukunci ya kama shi. In ka duba Alkur'ani, akwai ayoyi biyu da suka yi magana akan adalci. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin." Sai ya ce, "In yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima." Kaga wannan ayar tana nuna mana ba za ka ji tausayin mutum gurin hukunci wai dan shi mai kuɗi ne ko kuma dan shi talaka ne ba. Hukunci wanda duk ya, saboda haka muna goyon bayan a hukunta mutum, amma ka'ida ne sai an masa adalci. Kuma adalci a harkar soja shine a bincike shi, a gurfanar da shi. Idan ba shi da lafiya, a kai shi asibiti. Idan yana da ta cewa, misali inda an masa hukunci a shekara 6n nan, ai da ya yi appeal in yana so ya appeal, tunda zai iya zuwa Court of Appeal, zai iya zuwa har Supreme Court in bai gamsu da abin da suka yi ba. Sannan kundin tsarin mulki ya ba shi ikon ya ɗau lauya, kuma su ma sojoji wannan yancin yana nan an ba su. Kundin tsarin mulki ya ba shi yance-yance da yawa. Idan sojoji ba su fito a cikin kwana 7 nan sun faɗi ɓangaren su, kowa ya ji, sun yi dalla-dalla, in suna da takardu sun kawo ba, duk abin da matan nan ta faɗa yadda za mu yi da shi, saboda a doka da aka ba su su kare kansu. In suka ƙi, shi kenan.
Ai ko a kotu bulama, in alƙali ya tambaye ka kai gum ka ƙi magana, ka yadda kenan da tuhumar da ake maka.
Eh, in ba a criminal ba ne, in a civil ne, haka ne ƙwarai da gaske.
A civil ne, in a criminal ne shi kuma sai an
A criminal dole sai an kawo hujja a kanka, an nuna cewa ka aikata laifin.
Naji.
Ko da mutum yanzu misali in aka je abin nan, alkali ya tambaye ka ya ce ka aikata laifin kisa, sai ka yi shiru ka ƙi masa magana, yayye ka ƙi magana, sai ya kai ka asibiti. Idan aka duba asibiti aka ga lafiyar ka kalau, sai ya zo ya rubuta a'a, ba ka yi ba. Ko da ko baka yi magana ba, in ya so su ɗaya ɓangaren su kawo shaidu su tabbatar. Haka ma duk wani laifi, in wanda ake zargi ya ga dama ba zai yi magana ba. Amma wannan maganar da muke, wato magana ce wadda ta fi kama da administrative law da kuma haƙƙin shi na muke magana ko 'yancin shi na bil'adama.
To kaga kenan zai ɗan bambanta da criminal procedure. Duk da yake a shari'ar Musulunci kuma, wanda edita, wani abu da zai baka sha'awa kenan, a tsarin Bature in mutum ya yi kisa aka kai shi kotu, za a iya gama shari'ar tun daga farko har ƙarshe ya ce ba zan yi magana ba. Kuma a ka'idar doka alkali bai isa ya ce tun da baka yi magana ba ka aikata laifin ba. Idan alkali ya yadda a cikin hukuncin shi ya ce tun da baka yi magana ba kila, to hukuncin ya rushe.
Naji.
Saboda an ba shi right of absolute silence, ai yana ɗaya daga cikin constitutionally guaranteed rights, ina ga ƙarƙashin section 36. Amma a tsarin Musulunci abin zai baka sha'awa, in aka kai wanda ake zargi kotu, sai aka ce aka kawo hujjoji, amma hujjojin ba su isa a mai hukunci ba. Misali, ɓarawo ne aka zarga, amma an kawo shaida ɗaya da ya ce na gan shi yayin sata, amma ba shaida na biyu. Kaga a tabbatar to ba zai iya shiru ba. A ƙa'idar shari'ar Musulunci sai a bashi Alƙur'ani shi ya rantse, tunda tuhuma ta yi ƙarfi, sai a bashi Alƙur'ani ya rantse cewa ba bai aikata ba. In ya rantse ya tafi, ya kuɓuta. Idan ya ƙi rantsewa, to hukunci za a masa. Amma kaga tsarin Bature wato na ƙasashen tsari ne, ya kamata a gyara kundin tsarin mulkin Najeriya, a gyara shi. In aka kawo hujja mai ƙarfi akan mutum a corruption cases ma, yanzu in EFCC ta kai mutum kotu, har a gama shari'a sai ya ƙi yin magana.
Naji.
Ko da kwa shi ne in yayi magana za a tabbatar da gaskiyar abin, a kundin tsarin mulkin Najeriya ba za a iya hukunta shi don yayi shiru ba, amma a Musulunci za a iya hukunta shi in ya ƙi shiru. Edita, mun yi digressing. Abin da na so mu je Yawwa, abin da na so mu je, edita, wato kai ma ka gani, na san Barista Abba Hikima ya gani, ni ma na ga kiraye-kirayen 'yan uwa sun fi cikin carbi da suka dinga yi na rubuce-rubuce da tagging ɗinmu da suke cewa don Allah mu shigo cikin maganan nan.
Koma kan layi.
Kuma da farko dai, edita, ni da kai da duk wanda aka yi wannan sai mu gode wa Allah.
Ƙwarai kuwa.
Tunda ni'imar Allah ne a ga wata matsala da ta shafi al'umma ko ta shafi wani daga cikin al'umma har a ɗauka cewa za ka iya wani abu a kai. Abu na biyu kuma da nake so in yi wa mutane albishiri, mun shiga cikin wannan case ɗin. Har ma mun fara magana da waɗansu waɗanda wato abin ya shafa. Domin abu na farko, kamar yadda edita ya ce, shine mu binciki wato asalin yaya abin ya faru, musamman daga ɓangaren ta, tunda ba a je ƙarshen labarin ba. Kuma na yi magana da Ambassador Nura Naital, wani mazaunin Saudi Arabia.
Naji.
Wanda ya yi post ne ya ce yana so don Allah mu yi magana, kuma na tuntuɓi wani wanda na san ya san shi, ya ba shi namba ta, muka yi magana da shi. Ya ce min ga ƙoƙarin da suke tuntuna, har ma sun yi asusun fara tara mata kuɗi, asusun Aminu J Town wanda yake tara wa mutane kuɗi, tunda dama shi Aminu J Town, musamman ga waɗanda suke TikTok sun san shi, yana da ƙoƙarin wajen tara wa mutane waɗanda suke cikin matsala kuɗaɗe irin wannan na taimako. To bayan mun yi magana da Nura Naital, sai ya haɗa ni da shi Aminu J Town, shi ma ya kira ni muka yi magana, wanda shi Aminun ya tabbatar min cewa sun yi magana da shi Ahmad Isa na Brekete Family. Sannan kuma sun yi magana da ita matar da abin ya shafa. Kuma ni kaina yau ɗin Allah da shi Aminun zai kai musu waya da shi Ahmad Isa ɗin, Muhammad Isa ne ina jin sunan shi ko Ahmad Isa, da kuma ita matar za mu yi waya da ita, musamman tun da ba wanda ya san ƙarshen labarin ba, a ƙarasa labarin ba. Amma abin da ya tabbatar min yanzu, saboda abin da na yi ta zaƙuwa in ji, kamar yadda da yawan ku sun zaƙu su ji, shine mutumin nan yana raye ne ko kwaɗe ya rasu. Kuma daga ƙarshe, alhamdulillahi, daga bayanan da muke samu yana nan a raye, sun ce yana nan a Abacha Barracks. Ina ne Abacha Barracks a edita?
A nan Abuja ne.
Yawwa, to yana nan a Abuja a Abacha Barracks. Kuma yana nan a riƙe har yanzu a kulle. Sai dai abin da wato shi Aminu J Town bai samu mun bayani ba, sai in an haɗa ni da ita matar yau za mu yi magana in ji, shine akan me yanzu ake riƙe da shi, akan ana yi masa shari'a ne ko an gama masa hukunci ne. In an gama masa hukunci, kaga zai iya appeal. Kuma insha Allah za mu karɓi takardun kotun mu gani idan akwai kofofin yin appeal. Insha Allah za mu yi aiki da lauyoyi. Akwai lauyoyin da suka kira ni, ciki har da Malam Khamis, akwai wani barista Khamis yana nan, mutumin Damaturu ne, edita. Tare muka yi biyu ke da shi. Kuma Malam Khamis, alhamdulillah, mun daɗe muna aiki da shi. Wallahi ɗazu ya kira ni kuka yake.
Ai wannan abun Bulama dole ni dai na manta lokacin da na yi kuka da
Ni ma in ce, edita, ni ban taɓa ganin ka kayi kuka ba.
Nakan yi.
Wallahi Barista Khamis shi ma ai shi ɗazu da ya ji ma yana jin wannan bidiyon, kasa zaman garin ma ya tafi gona. Kawai ya tafi daji ya je ya zauna saboda raɗaɗin, yana cewa yanzu Allah ba zai kama shi ba, ya je ya zama lauya ana danne haƙƙin mutum haka a ƙasar kawai, kuma wato hukumomin da ya kamata su kare haƙƙin. To irin shi akwai wasu lauyoyin na san su Barista Abba Hikima da sauransu.
Wallahi Bulama, wato danna haƙƙin jama'a da cin zarafin jama'a, Bulama. Wallahi wannan wataƙil ɗaya muka ji cikin dubu da ake yi, Bulama. Wasu ba su ma da hanyar, wasu ba su da tunanin da cewa bari su zo su gaya wa duniya, wataƙila su samu faraga in suka gaya duniya.
A shi kan shi Seaman Abbas Haruna, editor, in ba dan Allah ya bashi jajirtacciyar mata ba, ai da yanzu ma kila ya mutu.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. A yanzu irin wannan, Bulama, yanzu kaman danna haƙƙin jama'a irin wannan, sai ka ga wato sai dai mu gode Allah yanzu da Allah ya yalwata wato kafofin sadarwa na zamanin nan, Bulama. Albarkacinsu wato an ce abun nan duk lalacewar abu za ga yana da wani amfani. An ce ko agogo ne da ya lallace baya aiki. Wata rana sai ka ga ya samu lokaci da yake daidai. A lokaci ɗaya na rana dai sai ka ga za a zagayo kan
Haka, ƙwarai da In aka zazzagaya, aka zazzagaya.
Hannun duk da ya lallace, wataƙila in kai sa'a lokacin da hannun yake kan yake tsayen daidai yake da lokacin wannan lokacin, in ka kalla za ka ce ai daidai ya faɗa.
daidai Haka, ko ya shekara 10 da tsayuwa kuwa.
To yawwa Bulama, to haka abubuwa suke wato a Najeriya. Za ka yi ta ganin ana danne haƙƙin jama'a. Ka fahimta? Wato wasu ba ma sa ba su da bakin da za su fito su faɗa ko ba su da hanyar, amma albarkacin social media nan duk da za ka gani harkar wajen gurɓatar da tarbiyya irin su TikTok ana fama da wannan ɓangaren, amma ko a TikTok ɗin za ka ga mutane da yawa ana sama musu salama. Kaman irin su Aminu J Town ɗin, ka ga duk a TikTok suke ta ƙoƙarin su.
Haka ne, haka.
Sun samo wa mutane da dama, za ka ga salama, mutum yana cikin ƙangi, yana cikin rashin lafiya ko wata matsala gagaruma, sai ga ta albarkacin wannan kafa ta sadarwa ta zamani an samo wa mutum faraga. Kaman jiya na ga Malam Abba Hikima ya saka bidiyon wasu mutane a unguwar abun nan, a unguwar Badawa, Badawa ne ina ko? Inda aka je wani jami'in hukumar tsaro ta farin kaya SSS.
Eh, haka.
Wai suka je suka yi harbi, wai an sa kwata, ka ji wai kwata ba za ta wuce ta ƙofar gidansa ba, Bulama. Saboda shi shafaffe da mai ne.
Ni ban ma gani ba.
Ka ji fa? Kwata da Eh, sai ya je kirawo yaransa suka zo har da harbi, aka zo aka kama wani.
Ka ji.
Bulama. Ka ji tsabar zalunci, ka kai ƙara, ai doka cewa ta yi ka kai ƙara jama'ar da suka yi maka laifi, ka kai ƙararsu. Amma kai saboda kana tunanin kana da bindiga a hannunka, kai kana aiki da jami'an tsaro, shikenan ba za shikenan jama'a su bar dattin da ke gidansu su bar shi kawai ya kashe su.
Sai ka ce Kaga
Ba zai wai ba za a yi kwata ta ƙofar gidanka ba. Ka ji fa?
To ka ji ba. To to kaga editor.
So Waɗannan abubuwan na so a ce Malam Abba yana nan.
Eh, kila ya dawo ai, tunda kila internet ɗin shi ne na ji ya so.
Tunda Amma ko bai samu dawowa ba dai, wato gaskiya wannan zalunci ne, Bulama, ya kamata mu ɗan tattauna shi ko ya ne. Da ya kamata a ce wato hukumomin nan dukkansu saboda mu suke zaune a cikin mu, Bulama. Don su kare mu, ka fahimta, su kula da lafiyar mu. Amma kuma kasancewar su, Bulama, zaluncin da ke faruwa, Bulama, an sha wallahi ina iya tunawa, Bulama, wani matashi, Bulama, lokacin ana tsananin Boko Haram ɗin nan. Ya zo ya kawo mahaifiyarsa ko unguwa ne a nan wajajen kusa da ofishin SSS ɗin. Shi bai san ba a wuce wajen ba, kuma bai ga wani shinge ba, Bulama, da aka ce kar ya wuce. Kawai ya je ya juya mota kawai, Bulama, a nan suka saito bindiga suka kashe shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi
A ka suka same shi, Bulama, suka kashe shi. Matashin nan. Kaga an jefa kangin iyalan.
Ai mahaifiyar ma Allah sa ta ƙara lafiya daga nan, tunda dama asibiti za a kai ta kuma a harbe.
Wallahi Bulama, irin wannan zalunce zaluncen suna nan tsububu ana
To kaga edita, ai abin da yasa kaga ina ta magana akan wannan, edita, ai ni na kare sojoji guda 13 daban-daban, cases guda 13 da na yi a Div 1, one Div a nan Jos, na sojoji da aka zarga bisa zalunci, wai aka ce sun ƙi yaƙar Boko Haram. Edita, bari mu gintse wannan, inda lokaci zan ba da wannan labarin na sojoji 13 da muka yi watanni muna shari'ar su. Amma wato a dai taƙaice, 'yan uwa da suke ta kiran mu mu shiga maganan nan, mun shiga. Kuma alhamdulillah, 'yan uwa, shi ambassador Nura Naital, Allah ya saka mai da alkhairi, da Aminu J Town sun fara ƙoƙari, har ma kun ga asusun da suka saka. Wanda yake da daman taimakawa ya taimaka a nan. Kuma abin da ni na cewa Aminu shine, ina ganin mu ma za mu shiga cikin neman taimako in ta kama, bayan mun saurari matar, mun san mun yi assessing, mun san ma me ake buƙata. Amma dai a yanzu za ka iya hasashen za a iya buƙatar abubuwa guda uku. Na farko, ko ana cikin masa shari'a ne yanzu, ko kuma dai yana riƙe ne ba shari'a, ko kuma an mai shari'a an kammala, za mu buƙaci lauyoyi, ko dai su yi appeal ko kuma su je gaban court martial ɗin, wato kotun sojoji, su kare shi. Kuma dama doka ta ba shi dama ya ɗau lauya, kamar yadda waɗancan sojojin 13 suka taɓa ɗauka ta na yi musu shari'a a nan Jos ɗin. To haka shi ma yana da 'yancin ɗaukar lauya ya je ya kare shi. Kuma Allah ya yarda za mu yi magana da lauyoyi a nan Abuja. Na san muna da lauyoyi da yawa masu kishi, irin su barista Nasir Sa'id, yana nan, mutumin Zaria ne, tare muka yi BUK, yana gabanmu, wanmu ne a BUK, kuma yana practice a nan Abuja. Kuma bayan shi ma akwai lauyoyi masu ƙoƙari wanda na tabbata za su ba da lokacinsu. Amma dai kaga zai zama akwai kashe-kashen kuɗin takardun kotu, su kansu ba za mu yi musu adalci ba muka ce su je su dawo da kuɗinsu. Kaga dalle ya kamata mu sama musu kuɗin dai motar zuwa da dawowa, ko kuma jirgi idan wani gari za a je mai nisa. Kaga abu na farko da za a kashe kuɗi akwai legal services. Abu na biyu, daga yadda matan nan take magana, tana da buƙata.
Sai samun balan-balan ɗin nan kake yi, ni har yanzu ban ga wani ya.
Ina ganin na ɗaga hannu ne haka, abin nan kamar ya ɗauka kamar thumbs up nake yi.
To ni ma na yi, Bulama, ni dai ban ga balan-balan.
Edita, ka fara kishi ne ina ga.
To in ce ko kai kaɗai suke ba balan-balan ɗin.
To edita, shi abin nan, abu na biyu shine matan nan tana cikin buƙata na gaugawa. Tunda daga yadda muke ji, wato ta yi ma ba su da gurin da suke zama, ‘'ya'yanta kila yanzu abin da suke ci ma zai iya gagara su. To kaga wannan abu ne da shi ma na gaugawa ne. Abu na uku, mijin nan mai yiwuwa ko ka ce tabbas yanzu yana ma buƙatar ganin likita. To kaga shi ma idan an samu 'yan kuɗaɗe, lalle a kai shi ya je ya ci gaba da ganin likita ana shari'ar. To dai waɗannan kaɗan daga abubuwan da za a iya buƙatar kuɗi kenan. Ban san abin da su Aminu suka tara ba zuwa yanzu, amma dai idan muka gama magana da su.
Akwai wasu ma bayan su, akwai kaga a Facebook waɗannan na ɓangaren TikTok ne, akwai wannan a Sadiq Madabo. Na yadda gaskiya da abin nan a jajircewar shi, kuma mutum ne mai amana. Yana da ƙoƙari shi ma, akwai faɗi tashi kan yadda zai nemo wa mutane mafita kan irin waɗannan matsalolin. Shi ma na ga ya saka account kuma ya yi magana, ina ga da ko ‘yar uwarta ne ko ita ce ne ma, wani abu dai makamancin haka. Da ya nemi amincewarsu da yardarsu cewa zai nema musu, kuma na yarda cewa mutum ne shi ma mai amana da jajircewa. So wanda suke Facebook su ma su nemi wato shafin Sadiq Madabo.
Eh, shi ma ambassador Nura Laital shi ma yana nan a Facebook. To kaga yadda kira biyu ya kamata mu yi akan wannan. Na farko, kamata ya yi waɗannan da su Aminu J Town da shi ɓangaren Madabo ɗin, in ma akwai wasu da suka fara ƙoƙari kila a masallatansu da sauran gurare, kamata ya duka su zo a haɗa hancin wannan tafiyar. Ya zama duk abin da aka tara, saboda kar a je ana duplicating effort da sauransu. Abu na biyu, tunda muna da yanzu mutum ɗaya biyu suna sa account, to ina kira gare su, idan aka yi kwana uku huɗu, editor, su je su yi printing statement of account. Su ce ga kuɗin da muka samu, Su yi posting statement of account, kowa ya ga ga kuɗin da aka samu. Wannan zai ƙara ƙarfafa mutane gwiwa cewa kuɗin da suka bayar, abin da suka bayar aka yi da shi. To kaga in aka samu irin wannan, amma dai edita, ko mu suka tuntuɓa, idan ba su da alaƙa da shi, idan Madabu ba shi da alaƙa da su J Town, in ya tuntuɓe mu za mu haɗa su, kuma duka za mu yi aiki tare da su. In akwai buƙatar ƙarin neman kuɗi, za mu dawo gurinku. Idan abu ne da za mu iya yi da kanmu ma, insha Allah za mu yi iya bakin yinmu. Amma dai mun jaddada cewa sojoji suna da 'yancin mu ji daga bakinsu a matsayinmu na wanda addininmu ya tsara cewa mu ji daga ɗaya ɓangaren da kuma dokokin ƙasa. Saboda haka idan sojoji suna da ta cewa, su fito su faɗa. Idan suka ce a soja ba ta magana, waye waye, harkar tsaro ne, ba wani harkar tsaro a wannan maganar. Magana ce ta haƙƙin wani bil'adama da yake zargi cewa an cutar da shi. Su fito su yi bayani. Edita, wannan labari dai, kamar yadda na san masu kallonmu da sauraronmu sun sani, ba zai ƙare yau ba. Saboda haka za mu sa shi a mala, tun da yanzu wajen awa guda kenan muna tattauna shi, don mu tattauna sauran abubuwan. Insha Allah idan da ƙarin bayani za ku ga rubuce-rubuce, idan kuma da buƙata za ku gan mu a fashin bakin mako mai zuwa muna ci gaba da tattauna wannan maganar. Edita, na ji kamar kana da wata magana da ka so ka ƙarasa da ita?
A'a, wace ce? Ina ga ba mu yi ba. Na so dai a ce Malam Abba ya zo.
Eh, a in ya zo din za mu abin nan, in bai zo ba wajen ƙarshe, in kai iya abin da ka sani sai ka sanar da mu, amma muna da mu guda.
Ai ina ga mun abubuwan kenan, ina ga da Sai dai a ce in kira ne ya kamata a ce abin nan a waɗanda aka raunana ko kuma in sun kama wasu a su sake su.
shi wannan jami'in.
Yau waɗanda aka zalunta ko aka tauye haƙƙinsu, ya kamata a bi musu haƙƙinsu.
Haka. Duk da yake shi barista na ga yayi cewa an samu maslaha a maganar.
Ok, sun samu maslaha ko?
Haka na ga ya rubuta, ya ce zai yi ƙarin bayani in ya zo fashin baki, to amma gashi mai yiwuwa dai ya dawo. In ya dawo za ku gan mu da shi in Allah ya yarda. Edita, maudu'in mu na gaba ƙoƙari ne da sojoji suka yi. Namijin ƙoƙari da sojoji suka yi, wato waɗanda suka kashe babban ɗan ta'adda Halilu Sububu. Wanda na san ka tattauna da waɗansu wanda aka yi wannan abu da su ko kuma suka san yadda aka yi. Ka fara da mana ƙarin bayani, ko kuma in fara da cewa ka san, edita, shi Halilu Sububu yana ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan bindiga waɗanda suke arewa ta yamma. Kuma ai shi kan shi laƙabi ne Sububun da kaji ana faɗa, da yake shi ne yake da ikon dajin Sububu a ƙarƙashin shi.
Gaba ɗaya dajin a ƙarƙashin shi.
Ƙwarai da gaske, ko ka ce mafi yawancin dajin a ƙarƙashin shi Shi yasa ake kiran kuma, wato waɗanda zaka kwatanta sun kai ƙarfin shi a harkar 'yan bindiga a arewa ta gabas ba su da yawa sosai.
Na ji.
Za ka iya lissafa irin su Dogo Gide misali, su Ado Aleru. Ado Aleru shine wanda aka yi masa interview a documentary Yusuf Anka wanda muka yi aiki da shi na BBC ɗin nan.
Naji.
Wanda a ciki ake tambayarsa mutum nawa ka kashe, ya ce ai shi bai san yawan mutanen da ya kashe ba. Mutum nawa ka sata, ya ce ai shi baya satan mutane, sai dai ya kashe su. To irin su Ado Aleru, irin su Alhaji yawwa, irin su Alhaji na Shama, irin su Alhaji Shingi, su ne waɗanda suka kai abin nan, kamar su Alhaji Boda, su ma ba za ka ce sun kai shi abin nan ba. Sai dai abin nan, wato in ka kula.
Wato Malam Bulama, da wahala ka faɗi ma ka ce ga wanda ya fi Sububu ƙasaita, da wahala, sai dai da shi.
Gaskiya kaga shi a bidiyon shi na ƙarshe da ya fitar ran Talatan nan, kwana 2 ko 3 kafin a kashe shi, ai shi yana ma da'awar cewa Bello Turji yaran shi ne. Kuma in ka kula, a waɗanda ya kira ma cewa su zo su haɗa kai, Bello Turji baya ciki, saboda ai ƙaramin ƙwaro ne ma. To kaga kenan babba ne sosai a harkar daba, a harkar 'yan bindiga. Kuma edita, kar ka manta ba, tun da aka fara yaƙi da ta'addanci a Najeriya a 2019, kaga yau shekara 15, sojoji ba su taɓa kashe shugaban 'yan Boko Haram ko 'yan bindiga ba ko ɗaya. Shugaba babba wanda shine na ƙololuwa, misali wanda ya kai Muhammad Yusuf ko Shekau ko Mamman Nur, kaga duka su uku sun mutu. Abin nan, Muhammad Yusuf mun san cewa 'yan sanda ne suka kashe shi bayan sun kama shi a July 2009. Amma kaga Shekau shi ya kashe kanshi.
A cikin yaƙinsu da suke na tsakaninsu. Mamman Nur na uku a cikinsu, shi kuma su 'yan ISWAP su suka kashe shi, suka ce sun masa shari'a, sun kama shi da laifin cin dunduniyarsu, suka kashe shi. In ka koma arewa ta yamman, su Buharin Daji, kaga su ma dai 'yan bindigan su ne suka kashe shi tsakaninsu, kamar wannan babban ɗan bindigan da aka kashe kwanaki a Kaduna wanda aka yi ta murna, kaga shi ma a tsakaninsu ne suka kashe shi.
Budere ne ko wanne ne?
Ban na manta sunan shi to, amma in dai wanda ya kai girman su Bello Turji ne zuwa sama, ba wanda sojoji suka taɓa nasarar kashewa. To kaga wannan babban nasara ce a ce sojojin Najeriya sun yi wa wannan babban ɗan bindiga kwantan ɓauna, sun kashe shi. Na ga edita wasu suna kiraye-kiraye wai a bidiyon shi na ƙarshe ya yi ƙoƙari wai cewa a daina kashe mutanen gari, ba abin da ya ce kenan ba. Shi bidiyon shi na ƙarshe cewa yake saboda Fulatanci a haɗa kai a daina kashe Bafulatani.
Haka.
Kaga kuma wannan tana tabbatar da maganganun da muka yi a baya cewa ashe Fulani ma ana kashe su, ana kai musu hare-hare. To kaga shi kiran shi shine cewa mu daina kashe juna, mu koma kashe waɗanda ba Fulani ba, wanda kaga ba kira yake mai kyau ba, abu ne wanda munin a wato yanayin da ake ciki zai ƙara. To amma sai Allah ya ba wa sojojin mu sa'a suka halaka shi. Edita, ina so kai wa mutane bayanin bayanan da kake da su waɗanda za ka iya bayani a kansu na yadda aka yi ɗin Allah ya bada nasara a kan shi.
Yes. Wato abin nan, a yanda nake jin abun, wato abu ne in dai da rabo, ka fahimta? Ina ga addu'a bayan Allah ce da ake ta kashewa, ake zalunta shekara da shekaru, Allah ya amsa. Wato Bulama, yanda nake jin labarin, wato hukumar tsaro ta sojoji ta samu, akwai abin da suke kira intel, wato ɗan bayani na sirri na cewa an hango wasu gungun 'yan ta'adda a babur. Za su wuce wani tudu, su haura wani rafi. Su gangaro su haura ta wani rafi. So da aka ji wannan bayanin, ba a san ko su waye ba, Bulama. Ba a san ko su waye ba.
Subhanallah.
Da aka ji wannan sai aka ce a to bari a yi snap ambush. Akwai abin da suke kira snap ambush.
Wato kamar kwantan bauna na gaugawa.
Na gaggawa, madalla. Bari a shirya musu kwantan bauna. Shi za ga sojojin ma ba yawa. Kuma sojoji yawanci suna ta ƙorafi. In suka yi gayyar da suka yi rundunar da su iya zuwa su cimma wannan 'yan ta'addar, suna wucewa
sai a ba 'yan ta'addar
ƙauyawan suke samu su gaya musu cewa ga fa sojoji na mun gansu sun yi ayari guda. Su shi yasa wannan kaman mutum 24 ne, 26, har officers ɗin su 26 ne suka je suka yi kwantan ɓaunar. Kaga sojoji 26 ba kamar runduna ba ce mai mugun yawa.
Wadda za a iya gano ta har a ce za a Ba da labari.
Wadda za a iya gano ta. Sai suka je wani kwari, Bulama, suka je suka yi kwantan ɓauna. Ile kwa Allah ya kawo suka same su a yadda suke so, Bulama.
Masha Allah.
Suka ragargaje su. Sai da suka ragargaje su
An ce Halilu mutum 38 kwamandojin shi.
Suna ta murna, ba san ma wa suka kashe ba. So cikin sojojin da suka yi reporting, suka ce sai suke video call, suke cewa, suke nununa musu gashi gashi. To ɗaya daga cikin sojojin, wani babban soja, sun shasha wataƙil mu'amala da, saboda kasa akwai lokacin aka ƙoƙarin sulhu ma.
Haka, ƙwarai da gaske.
Yau wasu duk an haɗu.
Shi ma ai yayi maganar sulhun a wannan bidiyon da ya saka na ƙarshen.
Madalla. To duk an san su, ai an san shi sosai. To manyan sojojin duk sun san fuskar shi, Bulama.
Haka.
Yana gani sai ce, "Ah, ƙara hasko min wannan na gani." Yana haska masa kawai sai ihu, "Alhamdulillah."
Masha Allah.
Ai wannan abun nan Halilu Sububu ne kawai. Nan da nan sai aka gaya wa Army headquarters. Sai defense headquarters su ma suka ji, shikenan aka gano cewa shi aka kashe. Amma kusan dukkansu kaɗan ne aka ce suka gudu da ɗan ciwo a jikinsu, da ciwo kai, raunuka a jikinsu, kuma da wahala ma in za su iya sha waɗannan.
Sauran duka an
Amma sun kashe su da mugun yawa. Kuma ka kula da makaman da aka karɓa a hannunsu, Bulama. Domin shi yanda ake magana, Habibu Sububu har bindigar yana ba da aro haya kuma yana siyarwa.
Shi fa asalin wato gwaska ne na gaske.
Gwaska ne na Bulama, an ce fa yana da wajen haƙar gwal ma da
Kwarai da gaske, arm dealer ne, gold dealer ne, ba abin nan, drug dealer ne, ai ba abin da baya yi da yake ya
Wato har ƙwayoyi yana kawo musu.
Kwarai, ya tara kuɗi ai.
Ya tara kuɗi.
Yauwa, an ka kula ai shi asalin shi zaka iya cewa ɗan Nijar ne ma, ai buzu ne shi.
Yes.
Saboda haka kaga ai
Halilu buzu ne ai. An fi faɗa haka.
Yauwa, to ai buzu ne, saboda haka kaga ya san ɓangaren bodan Nijar sosai. Kuma ka san ai yawanci ƙwayoyin da makaman ai daga Libya ake shigowa ta Nijar da su, daga Nijar a shigo Najeriya da su. To kaga wato saboda yana da alaƙa da ɓangaren Nijar, kaga yana sane da hanyoyin da kuma abin nan, kuma musamman kaga in buzu ne, kaga duk wannan hanyar ta Sahara ai ya santa, tunda dama hanyar su ce, a nan ya girma. To saboda haka sai ya zama dilar ƙwaya, dilar bindigogi ɗin, dilar komai ma, kuma tunda ya samu kuɗi a wajen wannan sace-sacen mutanen da kashe mutane da sata, kaga ai shi cewa yake a bidiyon ma nashi na ƙarshe, wasu suna nuna kamar tuba yake, edita, cewa ba yake shi ba cewa yake a daina sata ba. Yau ban ce a daina sata ba.
Kaji ba. Eh, ai sata.
Ban ce a daina sata ba, yana jaddada wannan. Ita ce zaka iya cewa mu dai a matsayin mu na bil adama, shaidan da muka masa na ƙarshe shine wannan bidiyon. Kuma a ƙarshe yake cewa duk wanda ya kashe mun sai na kashe. Duk wanda ya kashe mana sai mun kashe, musamman in Bahaushe ne.
Inna lillahi.
To kaga wannan abu nashi kwari da Allah ya sa aka kashe shi, don ƙoƙarin da yake a haɗa kai a tumfari wata al'umma ƙwaya kaɗai kawai, ai ƙara ruruta lamarin za ta yi. Edita, sai muka ga shugaban sojoji ya je yana yaba wa sojojin da suka yi wannan gagarumin aiki.
Kwarai da gaske.
Lokacin da na ga bidiyo, edita, yana cewa na ga labari cewa shugaban sojoji ya ba sojoji miliyan 1, sai na ɗauka kowa miliyan 1 aka bashi a cikin waɗanda suka yi wannan gagarumin aiki. Tunda edita, muna jaddada cewa sun yi nasarar da in dai a kashe shugaban 'yan ta'adda ne, ba a taɓa irin wannan nasarar ba a Najeriya. A shekara 15 ba a taɓa yi ba. To edita, sai kuma daga baya na ga ka zo da wani lissafi, ka kai mu nan.
To, wato Bulama, abin ne da ban takaici, a shekarar abin nan watan Nuwambar 2022. A helkwatar abin nan sojin Najeriya ta fitar da sanarwar cewa ta saka kyautar naira miliyan 95 akan mutum 19 'yan ta'adda da suka addabi Najeriya. Ko kuma in ce suka addabi arewacin Najeriya. Cikinsu akwai su Turji, su Bubu, dukkansu yawanci duka waɗannan takadaran duka akwai su a ciki.
Mutum 19.
Eh, kowanne mutum ɗaya miliyan 5 za a baka in dai ka faɗo inda yake ko aka je aka kama shi ko aka kashe shi, za a baka miliyan 5. To amma abin wato rashin jin daɗin shine da Allah ya ba wa waɗannan sojoji nasara, Bulama, suka kashe wannan sojan. A maimakon ma da a ce a ɗauki wannan miliyan 5 ɗin da aka ce duk kowane ɗayan su aka kama ko aka kashe za a bashi, a basu, sai muka ji babban hafsan hafsoshin sojin Najeriya, Janar Christopher Musa, ya ba su kyautar naira miliyan 1. Christopher Musa ba wai a kankin kanshi ba, in ya ce hukumar sojin Najeriya ta ba su kyautar miliyan 20 ko miliyan 50 ma ba laifi ba ne, ba abin da a irin kuɗin da suke a wannan wurin, Bulama, ba abin da zai same su.
Haka.
To miliyan 1, Bulama, idan ka raba ta gida 26,
ka ɗauka daidai za a raba musu.
A cewa ma su wannan senior officers ɗin guda biyu, da manjo guda ɗaya da squadron leader guda ɗaya. A ce dukkansu za ka raba musu kuɗin daidai, kowa zai samu 38,400 da wani abu.
Haka ne.
To Bulama.
To bare kuma in oga ya ɗau 200, na ƙasa da shi ya ɗau 150, kaga sauran bai wuce 'yar 700 za su raba wasu 24.
To wataƙil sai ga 18,000 ko sha biyar biyar wataƙil za a fiffiga.
Eh, a misali ai yanzu misali in oga ya ɗau da yawa, na mabiyin shi ya ɗau da yawa, ai in aka zo in akwai corporal a ciki shi ma, in akwai lance corporal, in akwai yawa za private da 8,000 zai ƙare.
Haka ne. To Bulama, batun da ake yi, wallahi wani soja yana gaya min, ya ce min wallahi, ya ce yanzu a ce ko da a ce A ce wata miliyan ɗaya ɗaya ka ba su kowa. Wallahi ya ce goben aka ce a tafi ambush, rububi za a riƙa yi, kowa a saka shi zai ci. Saboda akwai motivation.
Kaga zai ƙara musu
Eh, ka ƙara mutum ƙaimi, Bulama. Ka gane abun nan ɗin? Kaman aike ne, Bulama, in kana aike, in aka san aikenka, in kai aike aka je aka dawo.
Musamman yara.
Yauwa, kana ɗan bada alawa ko wani abu, rububi za a yi, duk kiwon yaro ya san me ɗan bashi hasafi da alawa.
Wato edita, da in zaka je hira da alawa ka kake zuwa aljihu kenan.
Eh, waɗannan sojojin, Bulama, mun ji mun gode da abin da Chris Musa ya musu na kyautar miliyan 1. Allah ya saka mai. Amma ya kamata shugaban ƙasa, Bulama.
Yauwa.
Ita
Ai shugaban ƙasa ba da shugaban ƙasa da hukumar tsaro.
A ƙara musu mukami, Bulama, domin ya saka wasu zama sun samu ƙaimi, kuma a ƙara musu kyautar kuɗin da aka ba su, Bulama. Wanda za su ji daɗi, zai sa wasu su ma su samu ƙaimin da in an ce gobe a ɗauki bindiga a je ga 'yan ta'adda can a musu kwanton ɓauna, za su fita. Cikin kwanciyar hankali, cikin jin daɗi za su fita, kuma su yi iya ƙoƙarinsu, kuma sai ga Allah ya ba su nasara.
Ƙwarai da gaske.
Wannan gaskiya ya kamata shugaban ƙasa ya duba wannan abun, a kyautata musu sojojin nan da suke wannan abun. Wannan abun ba ƙaramin abu bane aka samu a yaƙi da ta'addanci a Najeriya. Ya kamata gwamnati ta nuna cewa tabbas ta ji daɗin wannan abu. Kuma a sanadiyar ko kuma ko da gwamnati abin nan, duk lokacin da aka yi, mu ma a matsayinmu na 'yan ƙasa, Bulama, yanda muka ɗauko wannan tsari a shirin fashin baƙi, mun abin nan, mun ƙudurta ko mun har ma mun tara 1,800,000 a yanzu haka. Wadda mu gudunmuwanmu ce ta wannan shiri, masu gabatar da wannan shiri da kuma Malam Nura
Da ma masu suke baya wanda ba
da su ogan ɓoye na wannan shiri, Malam Nura da Nura duka.
Ai ba sai an faɗi suna ba.
Eh, haka muka haɗa 1,800,000. Za mu rubuta takarda ga hukumar sojojin, mu danƙa musu, mu ce gashi a ba waɗannan sojojin da suke wannan. Kuma jama'ar gari, muna kira gare ku, duk mai hali, don Allah na annabi mu nuna wannan abun mu ake kashewa. Kafin a kashe soja guda ɗaya, sai an kashe ɗan gari guda 100. Kafin a ce an samu iyalan soja an taɓa su ko an sace su, sai an sace mana 'yan uwanmu wanda ba sojoji ba sun kai guda 100. So don Allah don annabi mu nuna wa sojojin nan mun gode, mu tara musu taro da kwabo, mu nuna mun ji daɗi, domin gobe su ma su samu ƙaimi, tunda Najeriya ta zama haka. In ka ce sai ka jira shugaba ya yi wani abun, wallahi ba yi za a yi ba. In an yi, in ba a yi ba, mu ma jama'a mu nuna cewa mun ji daɗi wannan abun da suka yi, za mu ci gaba da taimaka musu in Allah da. Kuma duk lokacin da aka samu irin wannan aikin, aka samu irin wannan nasarar gagaruma, insha Allah daidai gwargwadon iko a wannan lokacin za mu iya ƙoƙarin mu ganin cewa mun taimaka daidai gwargwadon iko.
Haka. To edita, gaskiya ka yi kira mai kyau, kuma ni wato ga waɗanda suke cewa ai sojojin nan aikinsu suka yi, me sai an zo an yi wannan, ko su ce a me yasa ba a kai kuɗin guri kaza ba maimakon guri kaza. Wato ita rayuwa in ka ce sai ko ina ya ƙoshi sannan za a kai guri kaza, to ba za a iya taɓa yin wani abun ba kenan. Dama aka ce ai ana bikin wane ne ake na magaji ake na magajiya, ko ana bikin duniya ake na kiyama, kai aka ce bikin magaji baya hana na magajiya. To edita, abubuwa uku da nake so mutane su lura. Na farko shine lokacin da sojojin nan suka yi kwanton ɓauna, edita, ka hango da kyamarar zuciyarka.
Na'am.
Su 26 nan da aka ba su labari ga 'yan bindiga za su yi kwamba, za su yi guri kaza, suka je suka yi kwanton ɓauna. A lokacin da suke kwance a cikin ciyawa da ƙasa sun saita bindigunsu. Sai da rayukansu ba suka yi ba, san su ne za su yi nasara ko waɗannan 'yan bindigan su ma suna da bayanin da suka samu za su tunkaro su ne ta baya su kashe su su 26 gaba ɗaya ba.
Ƙwarai kuwa.
Tunda an sha yin haka, ka je ka yi kwanton ɓauna, ashe kai ƙofar rago aka ma.
Haka sosai kuwa.
Saboda haka sai da ransu suka yi na ƙarshe. Kuma edita, yadda kai da ni da mai sauraro kowa yake son ran shi a cikin mu yake jin daɗin ran shi, haka sojojin nan fa suke son ransu.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Abu na biyu, edita, banda ofisoshin nan guda biyu, mafi yawan sojojin nan ƙananan sojoji ne wanda albashinsu wasu bai kai 50,000 ba. Wasu ya kai 50,000 amma bai ƙetare 50,000 ba. Edita, kuma suna da iyali. Wani an ɗauke shi daga iyalin shi yanzu shekararsa 2 ko 3 bai ga matarsa ba.
Gaskiya ne.
In kuma ya ganta a shekara 2 ukun nan, edita, wa pass aka bashi na sati 3 ya zo ya ganta a gaggauce ya koma. Wani an haihu jariri yanzu kila an yi watanni da masa haihuwa, bai iya zuwa ya je ya ga matar da yaran ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
Yana da yan uwa, wani mahaifin shi ya rasu, sai ya je ya yi ta bi, an yi ƙoƙari an bashi pass zai iya zuwa, sai dai bayan jana'iza ya je.
Haka ne.
Edita, su daidai lokacin da a wata ake biyan su 50,000, idan suka yi operation gagarumi irin wannan a ba su 38,000 takwas. Edita, su kuma kidnappers a operation guda ɗaya sai su samu miliyan 50, sai su samu miliyan 100, sai su samu miliyan 150.
Ƙwarai kuwa.
In gagarumi ne sai su samu miliyan 200.
Haka.
To kaga ka haɗa wanda ake biya 38,000 in yayi nasara a ce an girmama shi, da kuma albashin shi a wata bai kai 50,000 ba, ka haɗa shi da wanda yake ɗiban kuɗi tsababa, don babu inda ake samun riba yanzu a Najeriya irin kidnappers. Wancan shirin na faɗa, edita, daga watan August, June, July kai 2023, bara kenan, zuwa na shekaran nan, shekara ɗayan nan, an biya kidnappers kuɗi na gugan wuri na gugan wuri, naira biliyan 1 aka biya su.
Naji, wow.
Naira biliyan 1, miliyan 1000 aka biya su. To kaga ko da kowane group, ka ɗauka ma group 100 ne, in ka raba musu biliyan 1 nawa nawa suka samu? Kaga sun samu akalla miliyan 10 10, sun fi sojojinka da ya samu miliyan 1.
Ƙwarai kuwa. Haka ne.
To kaga kenan wato lalle ne mu lura da wannan, waɗannan ƙananan sojoji ne, ba wani wato ƙarfi suke da shi ba su ma.
Ƙwarai kuwa.
Kuma in muka yi ƙoƙari muka tallafa, edita, kamar yadda ka faɗa, zai ƙara musu ƙaimi don ci gaban ƙasa suke yi. Don suna son kare ƙasarsu, don suna son kare al'ummarsu. Amma in kana da kyau sai ka ƙara da wanka. Aka ce kogi bai ki daɗe ba, bare su ba kogin kuɗi ba ne, kogin shauƙin kare al'umma ne. To amma mu sai mu nuna musu mu kuma muna ƙaunar su. Edita, kamar yadda ka ce, ni ai da nufi na ma mu ce sai dai bayan wato ka yi magana cewa a ƙara musu girman soja, ina ga kuma ya kamata a ƙara musu, amma waɗansu musamman daga cikinsu, musamman an san wanda ya harba bullet ɗin, edita, wanda ya kashe su buku a edita, kamata ya ma a bashi abin nan mukamin girmama irin na ƙasa ɗin nan, ko OON ne.
A da ke kasan aka fito abu gaba ɗaya. Kowa taimakon kowa, wataƙila da ba a bashi kwaba ba ragowar.
Eh, kuma mai yiwuwa aka ware mutum ɗaya ko biyu za su, amma to edita, ba za a iya ba wa su 26 duka ba. Mun ga ana ba useless mutane ma basu da basu amfanin ƙasa da komai ba.
Ba abin da ba za a ba su ba.
To abin nan MON ne ko abin nan Member of the Order of Niger, MON ko MON ɗin ce, ya kamata a ce an kawo su gurin shugaban ƙasa, sun gaisa da shugaba Tinubu, sun karɓi wannan takardar girmama, a ce an ɗan baku gidaje a Abuja, tunda a banza ma suna bayarwa.
Sosai kuwa, sosai.
To edita, in aka yi haka za a ƙarfafa musu gwiwa. Waɗannan sauran shugabannin 'yan daban su ma, edita, za a yi maganin su.
Yes, ƙwarai da gaske.
Kuma shi yasa mu ma muka ce to a matsayin mu na masu ƙoƙarin ba da gudunmawa wajen yaƙin wannan mutane, edita, muka ce ba za mu naɗe hannunmu mu zauna ba.
Ƙwarai kuwa.
Shine muka tara wannan miliyan 1.800 ɗin a wato a gidan fashin baki, kamar yadda edita ya yi magana. Kuma kamar yadda edita ya faɗa, asusu a buɗe yake, duk wanda yake so ya bada taimakon shi, in ya je Twitter zai ga da ni da edita duk mun saka asusun bankin da za a iya tura kuɗin. Idan ya je abin nan Facebook zai gani. Kuma mun karɓi asusun aro ne saboda ba ma so a sa asusun mutum. Mun karɓi asusun aro ne ta yadda kaga kenan duk wanda yake da gudunmuwa in ya tura, Allah yadda za mu kawo muku cikakken na.
Intanet ɗinka ne ya samu matsala kenan.
To, baka ji na? Edita, baka ji na?
Saba.
To, ni dai ban san ko intanet ɗina ne ba. Idan kuna ji na, da Allah ku yi magana.
Ina ga ka fita ka dawo, Bulama, ko?
To, ina duba ne, edita, mu ga ko kai ne kake ba a ji ko ni ne ba a ji.
Ina ga intanet ɗinka ne gaskiya, ina ga ba na jin nawa ne.
Kana ji na yanzu? Edita, kana ji na yanzu? Edita, ba ka ji na? Ok, to ni dai ana ji na, na fahimci ana ji na, edita ne ba a ji. To,
Ikon Allah, wani ji wani ya ce na maƙale.
Eh, to ai edita, kai ne intanet ɗinka ne ba nawa ba.
Ikon Allah, amma to me ya faru da intanet kuma kalau yake gashi.
Yanzu kana ji na ko?
Ina jin ka lafiya lau.
Yawwa, asusu a buɗe yake, duk wanda yake da damar taimakawa ya saka in ya yarda da abin da mu muka yarda da shi na cewa ya kamata mu ƙarfafa sojojin nan gwiwa. Kuma kamar yadda edita ya faɗa, za mu bi ka'ida wajen ba su kuɗin nan, tunda ba mu ne za mu ɗauka mu je mu ba su ba. Amma za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa kuɗin nan ya isa gurinsu, kuma za mu ba su cewa a matsayinmu na wanda muka tara, abin da muke so shine a raba musu daidai, ba wai a ba wani ya fi na wani yawa ba. Saboda haka tun daga gurinmu za mu yi lissafi mu ce kowane soja zai samu kimanin kaza, sannan sai mu tuntuɓi hukuma mu nemi hanyar da za a ba su kuɗin nan ya isa gurinsu insha Allah. Fatan mu Allah ya sa mu dace. Edita, kafin mu gintse wannan, ka san kai ka tura min ai abin nan, saƙon Bello Turji a wannan makon. Ina ga bayan mun yi wancan fashin bakin.
Ok, haka, haka.
Sai da na tashi sai na ga da yawa ma sun tuttura su, Barista Abba Hikima sun turo min linkin da yake ni ranar kamar irin kana aiki ɗin nan ka kwana sai bayan sallah asuba, sai wajen ƙarfe 8 ko 9 sai na kwanta bacci.
Naji.
Saboda haka sai da na tashi can wajen azahar kuma sai na ga saƙonni sun yi yawa na masu jaje da masu saƙon ala ƙara ƙarfin gwiwa da kuma masu turo link. Kuma wato kamar yadda na abin nan ba za mu tsawaita ba, abubuwa guda uku zan ce, na san kila kai ma edita kana da abin da zaka ce a kai. Abu na farko dai, ƙoƙarin abin da ya sa kaga Turji ya rikice yana ta sakin saƙonni, yau ya yi bidiyo, gobe ya yi bidiyo, so yake canza tarihi, edita. Wai so yake ya canza sunan shi daga ɗan ta'adda ya koma mai fafutukar kare haƙƙin Fulani.
Ƙwarai da gaske, ai daga jin labarin yadda ya ɗauko shi.
To, wanda Fulani sun san ba haƙƙinsu kake karewa ba, ɗan ta'adda ne kai, su ma baka bar su ba.
Neman kuɗi yake yi, ba wani addini da yake mutane bi kar ma su yaudari da cewa sun ji zai kira Allah Annabi a bakin shi. Wallahi tallahi ba aikin abin da yake yi haka Allah da Annabi ya ce ayi.
To, ai ma edita ba wanda zai yaudaru.
To, wanda ka ɗauki bindiga kana kashe mutane ba su maka komai ba, amma kuma ka zo kana cewa kuma kana so ka nuna cewa wai ai akwai wani zalunci da aka muku zalunci. Waye ba a zalunta a Najeriya? Waye su waɗanda kuke kamawa kuke kashewa? Waye yake da ruwan sha? Waye yake, wa aka ba wuta tsayayya? Wa aka yi wa hanya? Wa aka ba wa asibiti? Wa aka ba wa makarantar kirki?
Edita, ka manta motar bas da ake magana wajen mutum 40 da aka sa musu wuta suka ƙone, har da mata mai ciki, ana ba da labarin yadda cikin ta ya fashe lokacin Buhari, lokacin da ya tafi Turkiya ɗin nan?
Yes, ƙwarai da gaske.
Su Turji ne fa suka yi wannan aika-aika.
To, ka ji fa.
Suna kashe mutane a masallaci, suna keta haddin bayin Allah, ba ji ba gani. Amma sai ya zo yana ƙoƙarin nuna, na farko dai Fulani sun fi kowa sanin cewa shi ɓarawo ne, ɗan fashi ne, mara imani, mara tausayi, mai garkuwa da mutane, ɗan ta'adda, kuma ba za su taɓa yarda da shi ba. Kuma kamar yadda na faɗa a hiranmu da Freedom, ko Turji zai yi bidiyo miliyan 1 yana ƙoƙarin canza tarihi shi, ba zai canza ba.
Ba zai canji ba, ƙwarai kuwa.
Kana ji ba, saboda iskanci, wai mu da muka ce abin da yake zalunci ne, wai mu yake zagi da Malam Murtala Asada, Allah ya saka masa da alkhairi. Wai kuma yana da yake matsoraci ne ko kuma yana da wata manufa, wai sai ya ce kuma shugaban sojoji mai gidan shi ne. Sai ya ce ministan tsaro, wai yana yabon minista, ƙaramin ministan tsaro.
Ka gane, wato duk dabaru ne, Bulama, ko ni ba ko babu abin da ɗan ta'adda zai faɗa, Bulama.
Ka yarda da shi.
Mutane yau ɗan ta'adda zai zo ya ce yanzu su a tunaninsu ai in suka ce Wane da shi muke ta'addanci ko wane namu ne, sai a ce a ai ka gani shikenan, ai Matawalle nashi ne, a ai shikenan, daman shi ke sa su. Kaga baka mai adalci ba.
Baka mai adalci ba ƙwarai.
Ya za a yi mutumin da komai ƙarya yake yi, ɗan ta'adda, mutumin da zai je ya keta haddin mata, ya sace yara, ya kashe yara, ya kashe mata, ya kashe maza, ya sace, ya ƙona gari, ya ƙona rumbu, Bulama, ya ƙona mota da mutane a ciki. Shine wai dan ya zo ya yi magana ya ce ai Bulama aboki ko kuma wane ko Matawalle.
Wane abokina ne, eh, misali ne yayi, kamar ya ce Bulama abokina ne, sai kawai sai a yadda cewa wane ɗan
kenan kawai, ko kuma ya ce Christopher Musa, babban hafsan sojojin Najeriya, ai mutumin shi ne, mutane su riƙa cewa gashi nan ga wane ya faɗa. To ni wallahi jama'a ku kiyaye.
Haka ne, ai shi yasa edita na ce saboda wata manufarsa, ko dai matsoraci ne ko saboda wata manufa da yake so ya cimma.
Manufar ita ce, Bulama, su gwara kanmu. Haka su sa mana shakku akan cewa ai su waɗannan sojojin da su ake yi, ko kuma su ne su manyan sojojin, ko su suke suna da alaƙa da su, duka kaga ƙarya ne.
Kaga muka shiga shakku
su gwara kanmu.
Kaga abu na biyu, edita, to kaga abu na farko, wannan tarihin nashi na ta'addanci da sata da wato da mugunta yake so ya wanke, kuma ba zai wanku ba. Abu na biyu, edita, rena gwamnati ne yasa har yake wannan abun. Mutumin nan fa a cikin jihar Zamfara yake. Yanzu nan in ka kira ni a waya zan gaya ma kewayen ƙananan hukumomin da yake, kuma duk ɗan Zamfara ya sani, musamman waɗanda suke wannan suke makotaka da waɗannan dazukan. Sannan su sojojin sun sani, amma wai a bar shi har yana zuwa inda ya yi wannan bidiyo ɗin guda biyu, edita, gonakin nan da ya ai gonakin kusa da Moriki ne yake zuwa yana wannan bidiyon. Kuma a cikin garin Moriki akwai sojoji. Amma zai je gonakin Moriki ya je yana bidiyo saboda ya rena mutane. Abu na uku, edita, wai shi a tunanin shi in ya irin wannan maganganun, mu da muke cewa abin da ya zalunci ne, ta'addanci ne, wai za mu tsorata mai shiru. Kai ɗinwa. Ka ɗauka jarinta ce ka je ka ɗau bindiga kana kashe wanda ba shi da bindiga? Kana kashe mata da yara? Kana kashe tsofi, kana sace su? Edita, harbin wanda ba shi da bindiga da bindiga ko kashe wanda ba shi da wuka da wuka ai ba jarinta ba ce. Ka fita mana ka yi gaba da gaba da masu bindiga.
Haka ne sosai kuwa.
Ka je kamar bera fa yake buya a daji kullum. Har an ce yana Fakai, yana garin Fakai, ƙauyen Fakai, ya fito yana ta musu shi wallahi baya Fakai, gashi nan a dajin nan yake kwana. Ka je kana kwana a duwatsu.
Ni banda ma jahilci, Bulama, da daƙiƙanci, dan Allah me amfanin baɗi ba rai, Bulama? Ya za in saci, in kwaci, in sata, Bulama, in kwaci miliyoyin naira na kuɗi, Bulama, maƙudan kuɗi in karɓa hannun mutane, kuma in zo na yawo akan babur a dawa.
To, ka gama zunubinka kuma kana mutuwa ka shiga wuta.
Wace irin ƙasƙantacci, ai babban ƙasƙanci shine, Bulama. Kana da kuɗi kuma ba ka iya amfana sa ba.
To kuma edita, kuɗin nan ba na halal ba ne, in ka mutu wuta za ka.
To, baka ji daɗin duniyar ba fa. Bulama, duniyar ba fa daɗi ta maka ba. Kuma lahiran ma kuma ka je ka tarar da masifa.
Haka ne. Haka ne. To kaga edita, kamata ya yi mu gintse
wannan. A lokacin nan kafin mu gintse, Bulama, ya
kamata. Ai wai kafin mu gintse magana su Turjin nake magana, ko ita ma kai ma akan ta ne kake da tsokaci?
A'a, mi gaggawarta domin mu ɗan tsakuri kan ambaliyar ruwan nan.
To dan yi haƙuri, bari mu gintse maganar Turjin nan.
Ai lokaci ya harare mu ne sosai.
Ai ba za mu wuce minti 1 ba, edita. Na farko, bai isa ya tsorata mu ba. Na biyu, zai iya wanke tarihin shi ba. Na uku kuma, gwamnati ta tashi ta yi abin da ya dace, ta yaƙi mutanen nan yadda aka kashe su Bubu. Muna kira ga gwamnati, muna roƙon Allah ya ba wa sojojinmu nasara, a kawo mana Bello Turji da Ado Aleru da su Alhaji Boda da sauran duk waɗannan 'yan fashin, su Dogo Gide, ɓarayin nan, da su Gwaska ɗan ƙarami, da dukkansu. Muna roƙon Allah ya ba wa sojojinmu nasara kwana kusa, a kawo su a mace ko a raye. Edita, kuma ni ina ga ya kamata mu sa kuɗi akan Bello Turjin nan, edita.
Gaskiya dai kam.
Eh wallahi, yadda in sojoji suka kamo mana, miliyan 5 za mu saka ko miliyan 3.
Mu tsaya mu yi tunani mu gani in muka tattauna a
To shikenan, amma ni da edita sai in ce mu sa akalla miliyan 3 in sojoji suka kawo Bello Turji a mace ko a raye, mu sa miliyan 3 daga Fashin Baki da mu da mabiyan mu za mu.
Ai Bulama, ran da suka kawo mana Turji, Bulama, sai mun haɗa musu har miliyan 10 hannun jama'an Allah yadda za mu ta buɗe abin nan gidauniya, za su iya samun har abin da ya fi haka ma inda rabo.
To shikenan, to amma yanzu mu ɗau iya abin da ko da mutane ba su tara ba, akalla mu ce daga miliyan 3 zuwa abin da ya sama.
Daga miliyan 3 zuwa 5 mu a Fashin Baki sai mun tara musu insha Allah.
Yawwa, to Fashin Baki ya sa ladan miliyan 3 zuwa miliyan 5 akan Bello Turji. Duk inda sojoji suka kamo shi ko suka kashe shi, za mu haɗa kuɗin za mu tura musu in Allah ya yarda, a musu gwaggwabar a girmamawa da wannan kyautar. Yawwa, abin nan edita, mu ci gaba.
Ok, to Bulama, ai ina ga sai mu shiga kan batun ambaliyar ruwan nan da ta faru a Maiduguri da Yobe.
Haka.
Ta Maiduguri dai ta fi ƙazanta, wanda ake tunanin cewa dam ne ya fashe na Alau. Aka samu wato ambaliyar ruwa ya shigo gari ya ci gari. An samu asarar rayuka da dukiya mai yawa, kuma mutane har yanzu suna cikin ƙangin tsanani, wasu an gansu, wasu ba a gansu ba.
Haka.
Yanzu halin da ake ciki ana ta kai ƙoƙarin taimako wannan gari domin a agazawa jama'a cikin na ji daɗi yanda aka tashi tsaye gaskiya, wato mutanen arewa daga sassa da yawa an tashi an shiga garin, an tafi ana ta taimakawa. Kuma na gwamnatocin jihohi su ma sun yi nasu, gwamnatin tarayya ita ma ta yi nata.
Haka.
To kiran shine a nan, wato ni a ɓangare na shine nake ganin cewa a duba menene asalin tushen wannan ɓallewar dam ɗin, saboda akwai bayanin da nake karantawa da ya nuna cewa akwai maƙudan kuɗaɗe, ɗaruruwan miliyoyin naira da ake bayarwa, da ake warewa domin yashe shi wannan wato dam ɗin, ta yanda wato ba zai cika har yayi ambaliya ba, ko kuma gyara shi da ba zai shiga da ba zai iya fashewa ba. To in dai kuwa ana saka waɗannan kuɗin domin a gyara wannan dam ɗin a kasafin kuɗi na tarayya, bai kamata a ce an samu wato wannan ambaliyar da aka samu ta bana ba. Don bana jin shekara wajen 30 da yin dam ɗin ko? Ina ga amma ba a taɓa samun wannan ambaliyar ba. To ya kamata a kafa kwamitin bincike a gano ta yaya aka yi aka samu wannan ambaliyar. Shin ruwan sama ne aka samu mai tsananin yawa a wannan shekarar da ya saka wannan dam ɗin har ya zo ya ɓalle, ko kuma wato ba a yi amfani da kuɗin da aka ware domin a gyara dam ɗin, a gyara wato abun nan a shingensa ba, domin a tabbatar cewa bai ɓalle ba, ko kuma in ƙara gyara shi za a ƙara fasalin shi ta yanda ba zai ɓalle ba. Ya kamata a ce duk bincike zai nuna wannan. Ya kamata a ce gwamnati ta tashi tsaye kan irin wannan, kuma gwamnatocin jihohi ragowar, ko kuma in ce gwamnatin tarayya ita ma ta tsaya ta lura duk wani dam da yake da wannan alamun zai iya wannan ɓallewar ya ci gari kamar yadda wannan dam ɗin ya yi. Ya kamata a tashi tsaye kan wannan al'amari kafin ya faru. Ba sai abu ya faru a zo ana kashe maƙudan kuɗaɗe biliyoyi wajen kaza ba. Wataƙila da ana amfani da abubuwan da ake warewa tsirarin miliyoyin ana gyaran yanda ya kamata, ba wasu ne ke handamewa ba, wataƙil da ba za a samu irin wannan ambaliyar ba. Ya kamata wasu jihohin su ma su tsaya su lura. Dam kar a sake, a lura da abin da ya faru a Maiduguri, a je a tashi tsaye, a je a duba a gani shin za a iya, akwai alamun zai iya ɓallewa ko ba zai ɓalle ba, don kar a samu faruwar abin da ya faru a nan. Wannan shi ne bayani na.
To gaskiya edita, ka yi kira mai kyau, kuma wato abin da muka rasa a Najeriya kenan. Yanzu abu ya faru irin wannan fashewar dam, kawai sai a ce kaddara ce, wadda edita, kamar yadda kake magana, ai akwai masana a jami'ar Maiduguri sun ɗebi shekaru suna bincike akan Alau Dam ɗin nan, kuma sun yi gargaɗi cewa ba a kula da dam ɗin yadda ya dace ta hanyar kula da shingen shi, sannan kuma yashi ya taru da yawa wanda ba a yashewa a cikin dam ɗin, kuma sun yi gargaɗin cewa zai iya zama bala'i Shekaru 2, 3, 4, wasu ma shekaru 5 da suka wuce suka yi wannan rubuce-rubuce.
Ka gani?
Ba a ɗau mataki ba. Edita, ba wannan zai dame ka ba, waɗannan masanan na jami'o'i sun yi bincike akan Tiga Dam ma, kuma irin wannan gargaɗin da suka yi akan na Maiduguri shi ma akwai akan Tiga Dam. Dam ɗin Sokoto da sauran gurare duk an yi bincike, ba a kula da su yadda ya dace. Kuma edita, kar ka manta da muke maganar wannan kuɗaɗen gwamnatin tarayya da ake sa a kasafi. Ina kuɗin da muka zo muka yi lissafi na jihohi uku muka ce za mu ci gaba, kuma Allah yadda za mu ci gaba. Ai duk wata kowace jiha sai an bata abin da ake kira ecological fund.
Naji.
Jihar Kano ana bata, jihar Borno ana bata, Yobe ana bata, Sokoto, ko ina ana ba su ecological fund a cikin kuɗaɗen da gwamnatin tarayya take ba su. Me ecological fund? Kuɗi ne na kula da irin waɗannan matsalolin na abin da ya shafi yanayi. Edita, kuma duk inda ka je a duniya, dam national infrastructure ne. Yadda kaga in kana da nuclear power, kana da nuclear site, sai ka sa masu gadi da masana suna kula da gurin kullum don kar a samu matsala. To haka in kana da dam sai ka saka irin wannan. Saboda tsoron irin abin da ya faru a Maiduguri na yanzu, abin da ake magana akalla mutum 30 sun mutu. Mutum 400 har yanzu ba a san inda suke ba, wato kamar sun makale ana ƙoƙarin ceto su. 'Yan prisoner, ciki har da kwamandojin Boko Haram, 274 ne suka gudu. 274 sun gudu. Har da kwamandojin Boko Haram a cikinsu. Saboda me? An ƙi amfani da kuɗin da aka tura a jiha, na tarayya sun ƙi amfani da kuɗin, masana sun yi ta rubuce-rubuce an ƙi. Kwana-kwanan nan ma akwai wanda wani jami'in gwamnatin Borno da ya fito yana cewa ai ba wata barazana daga Alau Dam, sai kuma ga abin da ya faru.
Wato Bulama, ka san ba shi wannan kuɗin na kula da abin nan, wato
Ecological fund, me za ka kira?
Muhalli zan kira abin ko kuma Eh, to well, za mu iya ce mu bar shi a muhallin, ka gane, a Hausance.
Yawa, kula da muhalli, eh.
Wato shi ma yana ɗaya daga cikin kuɗaɗe da gwamnoni suke jin daɗin badakala da shi. Bulama. Ka fahimta? Domin saboda an baka sai abin da ka rubuta. In ka rubuta ka ce a unguwar nan ta Maiduguri, wacce zan ce cikin unguwannin
Misali a ce Shehuri.
Bula-bulan. To.
Bulaburin.
Bula-bulan.
Bulaburin fa Sabon Gari kenan. Sabon Gari.
Ok, to sai ka ce akwai wani rami a wajen, ka cike shi. Sai ka rubuta ka kashe biliyan 1 ka cike ramin. Ta tafi fa, Bulama. Ta tafi, ka sace ta kenan.
A duniya dai ta tafi, edita. Na san kai ma a duniya kake nufi. Ka san abin da waɗanda suke cinye irin wannan kuɗin ba sa kula, edita? Yanzu sama da mutum 30 ɗin da suka mutu, da sama da 400 ɗin da suka makale, da sama da miliyan ɗin da aka ɗaiɗaita su daga gidajensu, suna tunanin wanda suka cinye kuɗin gyaran Alau Dam da kula da dam ɗin, edita, suna jin wai Allah ba zai kama su ba ne? Allah ba zai kama su da ran mutum 30 da wani abin da suka mutu ba?
Kwarai da gaske Allah.
Kai ne zaka sace kuɗin asibiti, kuma matan da suka je haihuwa suka mutu dalilin ba kayan aiki, ba wuta a asibitin, sai ka ɗauka Allah ba zai kama ka ba.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Sai ka je kiyama ka ɗauka baka taɓa kisa ba, sai a kama ka da laifin kisa. Wa ka kashe? Ka cinye kuɗin kula da dam kaza a guri kaza, ruwa ya yi ambaliya ya kashe mutane.
Haka, ƙwarai da
Kuma edita, ina gaya ma, in ba mun dage ba, muna zaune za a ki gyara Tiga, za a ki gyara dam ɗin Bakalori, za a ki gyara sauran dama-damai da suke a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya, sai wani ya fashe kuma a dawo ana cewa kaddara ce, bala'i ne Allah ya turo.
Kwarai da gaske.
Edita, abu na ƙarshe da zan so in yi kira, wannan abu ne da za mu dawo mu ci gaba da tattaunawa, hatta bincike-binciken da aka yi za mu fito da su. Amma wani abu na ƙarshe, edita, gaskiya an yi ƙoƙari wajen tara taimako. Kuma muna jinjina mutane waɗanda ban gansu sosai wajen tarawa ba, kila ni ne ban gani ba, in na yi kuskure a gyara mun, su ne ƙungiyoyin addini. Kama akwai Malam Ismail Maiduguri, a tsohon majabaki, ya yi ƙoƙari sosai, na ga ya saka asusu suna tara kuɗin taimako waɗanda ake taimaka mutane da shi. Ban san cewa ko da yawun wata ƙungiya babba ba, amma ƙungiyoyin ɓangaren Izala da na ɗariƙa Da sauran ƙungiyoyin addini, ciki har da Jama'atu Nasrul Islam da Nigerian Supreme Council for Islamic Affairs. Edita, na?
Suna addu'a, ka san ta malam ba ta wuce amma.
Edita, ba cewa muke malamai da yawa ma ba su da shi, wasu suna da shi, a cikinsu akwai masu kuɗin da za su iya taimakawa. Amma a cikinsu kuma suna da mabiyan da in suka kira suka ce a zo a yi taimako kaza, yanzu ko a masallatai aka ce a tara, ƙungiya ɗaya za ta ce tana da masallaci 10,000 kaza, tana da makarantu dubu kaza. Edita, ko a wannan makarantun manya-manyan shugabannin ƙungiyoyin addinin nan suka yi kira suka ce mabiyansu su tara taimako, za a iya tarawa.
Ƙwarai da gaske.
Yau idan sarkin musulmi ya fito, ba sarkin musulmi kaɗai ba edita, yanzu a ce sarkin Kano ya yi kira ga mutanen Kano cewa duk mai taimako, babba da yaro, mai kuɗi da mai dama-dama, kowa wanda yake da taimako ya kawo fada. Zaria a yi haka. Abin nan, kowane gari su tara, ba za a tara kuɗi ba?
Za a tara kan hakika, gaskiya ne.
Ko sai mun je lahira ne za su iya taimaka yan uwa, za mu iya taimaka yan uwanmu?
Wallahi dai kam.
Sai mun je lahira malami zai ɗau ladan shi ya ba wani daga cikin mu? Ko sai mun je lahira wani sarki zai ɗau ladan shi ya ba mu, ko ya karɓi zunubin wani ya ce ni ne babba barin ɗaura a kaina? In za ku iya taimakon al'umma a nan, za ku taimake su.
Kula mun ƙara minti 10.
Dole mu gintse a nan, edita, amma dai sarakunan da ba haka suka yi ba, malamanmu wanda ake girmama su ba haka suke ba. Saboda haka ni ina ganin ya kamata ƙungiyoyin addini idan ba su yi ba, in sun yi ni ne ban gani ba, to ina roƙon afuwa. Amma idan ba su yi ba, muna kira gare su su ma su yi ƙoƙari, kuma ɗaiɗaikunmu ba za a ce kowannen mu ya yi appeal fund ba, amma dukanmu kowa in ya ga wani guri da ake tarawa ya je ya ba da iya abin da Allah ya sauwaƙe masa don a samu a taimakawa 'yan uwan nan. Kuma lalle ne gwamnati ita ma ta tashi ta yi ɓangaren ta, kuma lalle ne a binciki abin da ya faru, a kuma tabbatar an je an gyara sauran jihohi kar su ma wannan bala'i ya faɗa musu. Fatan mu Allah ya sa mu dace, waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan abu Allah ya sa sun yi shahada. Tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa wanda suka mutu a irin wannan ruwa, wato ruwa ya shanye su, sun yi shahada. To muna fatan Allah ya karɓi shahadarsu. Waɗanda suka rasa dukiyarsu kuma muna fatan Allah ya mayar musu da abin da ya fi wanda suka rasa alkhairi. Waɗanda suke makale muna roƙon Allah ya fito da su cikin salama, ya haɗa su da danginsu. Waɗanda suka ɓace ma 'yan uwansu, Allah ya lalubo su, ya haɗa hannunsu. Don mata da yawa, na ga mata da dama, edita, ana interview da ita, ita ta tsira amma ta kwana kaza tana neman yarta bata ganta ba.
Allah sarki, yes.
Ko tana neman ɗanta, kaga mata ko ta tsira a ce ta nemi ɗanta ta rasa, ai ana cikin bala'i. To muna roƙon Allah waɗannan waɗanda abin nan ya daidaita, Allah ya wato ya kawo musu sauƙi, ya ba su mafita a cikin lamarin nan. Mu kuma da Allah bai jarrabe mu ba, muna fatan Allah ya kau da irin wannan bala'i da jarraba daga sauran al'ummominmu. Edita, in dai ba da wani abu ba sai mu gintse.
Ina ga ba wani abu na.
To duka duka kenan a madadin shi editor in chief ɗin, waɗanda suke son su taimaka sojojin nan da suka kashe Halilu Sububu sai su je su ba da taimakon su, kuma za mu ci gaba da rubuce-rubuce da kuma bayani a kai. Kuma wanda suke da ikon taimaka sauran ɓangaren, wato ita waccan abin nan, sunan nata Husaina ko Husaina Abbas ko Husaina Ilyasu, duk wanda suke da daman taimakawa su ma sai su je su taimaka a account ɗin da aka bayar. Waɗanda kuma suke da daman taimakawa na Maiduguri, kowannen mu mai iya yunkurin mu, ba sai ka gama ƙoshi ne zaka ce zaka iya taimaka ba. Abin da kake da shi ka ɗan gutsuri wani abu ka bayar. Ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kaga in sai yayi saura zaka bayar, to kaga baka cika mai imani ba kenan. A madadin shi edita ɗin Jafar Jafar, shugaban gungun jaridun Daily Nigerian, da kuma dukkan wato abokanmu na wannan shiri na fashin baki waɗanda ake ganin fuskokinsu da jin muryarsu duk mako, da wanda ba a ji ba, wanda suka tara miliyan 1.800 ɗin nan, da kuma wato barista Abba Hikima wanda ba mu samu mun gama da shi ba, ni Audu Bulama Bukarti ke cewa sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.